ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، ina mai fara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ba mu ikon haɗuwa cikin wannan gari mai albarka na Birnin Kudu. Kuku ya fara ko ni Birnin Arewa nake cewa, dan na taho daga Bauchi arewa nake yi, so na ga sai in ce Birnin Arewa, in na je Kano sai in ce Birnin Kudu. Ai tarihin daman kana ake ce muku Birnin Kudu ko dan suna kudu da ku, mu sai mu ce Birnin Arewa tun daga Bauchin muke. Inda Gombe nake sai in ce Birnin Yamma maso arewa. To Allah ya samu wanye lafiya. Bil hakika, kamar da ciyama ne gabatar da ni, yan uwa Ahlus Sunna a garin nan ba abin da zan gaya musu sai dai Allah ya saka musu da alkhairi. A Birnin Kudu ban ɗauki kaina bako ba, kamar yadda ciyaman ya faɗa. Ko tafiya nake, ko da ban tsaya ba, in zan wuce sai in ce ga wani gari na nan zan wuce shi, saboda ta ko an daga ido na kalla, da ikon Allah ina zaton zan iya ga mutumin da na san shi ko ya san ni. Kula ga wannan akwai kyakkyawar sanayya. Bayan nan ga yan uwa da muke tare da su a nan wanda suke zaune a gari, su Malam Yunus Barau hafizahullah, su Fadilatul Akh Ahmad Abu Hafsa hafizahullah, da sauran jama'a dukkaninsu. Ga manya-manyan malamai na wannan gari wanda suke aminan mu ba sa na irin su Malam Abubakar Sani Birnin Kudu hafizahullah ta'ala, su dan uwa Bashir Aliyu hafizahullah ta'ala, wanda ko da yake Malam Bashir ina da sabo mai zurfi da shi, sai dai dukkan sabon a intanet ne. Dukkan sabon daga farko har ƙarshe zan iya baka manganu masu tsawo akan sama duka intanet ne, shi ma kuma haka ne a kaina. Sannan in ce masa ko ya ce mu wallahi inni la uhibbuka fillah inda ni ma ko in gaya masa, saboda mutumin kirki baya buya ko daga nesa yake. To Allah ya ba mu ikon koyi da su mutanen kirki din. Ala ayi halin, kamar da aka buƙaci na gabatar da muhadara akan hattara yan uwa musulmai, bil hakika wannan maudu'i maudu'i ne mai girman gaske, musamman a wannan zamani da muke ciki wanda musifu suka yi yawa a duniya. Don hakan kace zaka ce hattara yan uwa musulmai, akalla a duniyance a yanzu akwai matsaloli ɗaiɗai akalla guda miliyan da kowanne ya kai kace hattara yan uwa musulmai. So zaka kenan ashe maudu'i ne wanda yake mai girman gaske. Sai dai ala ayi halin akwai tunani wajen sanya wa maudu'in wannan suna, saboda duk inda aka ce maka hattara da kaza, to ana buƙatan ka sake kallon abun hange na basira, ka sake wa kanka wa'azi akan rayuwar da kake ciki, da ikon Allah sai ka wanye lafiya. Musamman kuma Allah mana gamankatar muna cikin wata mai alfarma, wata mai albarka, wata ta Ramadan. Muna roƙon Allah ya sanya mu daga cikin jama'ar da ake yanta su daga fushin Allah zuwa ga yardar Allah. Idan kuma daman muna cikin yardar Allah, muna roƙon Allah ya tabbatar da mu cikin yardar Allah, mu yi tazarci a cikin tare gobe kiyama. Kula ga wannan, sai ɗauki ɓangare ɗaya na hattara ‘yan uwa musulmai, ɓangare ɗaya kuma sai raba shi biyu. Ɓangare ɗayan shine rayuwa, in na raba biyu kuma sai in ɗauki duniya da lahira. Kula ga wannan, sai don maudu'in magana hattara musulmai, amma kuma asalin maudu'i din shine rikicin duniya da lahira. Bahaushe ya ce wai ana bikin duniya akan yi na kiyama, wannan babu kokonto haka ne. So don haka zan yi magana akan rikicin duniya da na lahira. Allah ya samu wanye lafiya. Don sauwaƙawa kaina gabatar da muhadara, na raba maudu'in gida bakwai.
Na farko, da ikon Allah, al-muqaddima. Na biyu, ayatun fi khatarid duniya. Na uku, ahadithun fi khatarid duniya. Na huɗu, wujubu tafakkur fi hayatid duniya wal akhirah. Na biyar, da ikon Allah, ayatun fi khataril akhirah. Na bakwai, ahwalun nas yawmal qiyama. Na bakwai, al makhraj wal khatima. Allah ya mana jagoranci. Na farko shi, na'am, na farko shine muqaddima. Na bakwai, na shida shine ahwalud duniya, ahwalun nas yawmal qiyama. Na bakwai, al makhraj wal khatima. Allah ya mana jagoranci. Ina ji baki na kira bakwai sau biyu ko? So na bakwai na farkon, na shida, sai na bakwai na biyu, na bakwai din. Na farko, al muqaddima, gabatarwa. Bil haƙiƙa, abin da yasa an ɗauki magana akan rayuwar duniya da lahira na yi magana akai shine babu kokonto a rayuwar duniya addinin Allah ya karantar da musulmai tunanin duniya. Tunanin duniya shine a riƙa tunanin ta yaya za a wanye a cikin duniya lafiya kalau, a je lahira Allah ya tsunduma mu a aljanna. Sai zama yau tunaninmu ya bar wannan. Mafiya yawan tunanin mutane, musamman masu rauni irina, shine ta yaya za a ci abinci a duniya. In mutum ya ci na safe, tunaninsa ya za a yi a ci na rana. In an ci na rana, ya za a ci na dare? Idan kuma azumi ne, ta ya za a yi buɗe baki? Bayan buɗe baki, ta yaya za a yi suhur? Sai tunaninmu ya koma kan abin da ba shi ake buƙata mu riƙa tunani a kai ba. Bayan Allah na ƙwarai magabata, tunaninsu ya ƙare a duniyan nan, ta yaya za a bata lafiya kalau ne, ta yaya za a yi a wanye lafiya kalau ga duniya. Yau tunaninmu sai koma mu kuma ta yaya za a yi mu rayu a duniya din. Na biyu kuma tunaninsu shine tunaninsu akan lahira ya fi komai muhimmanci. Yaya za a yi gobe kiyama a je a samu aljannar Ubangiji? Ta yaya za a yi mutum ya je dukkan musifun filin kiyama Allah ya sauwaƙe masa, ya shiga cikin jama'ar da Allah zai tsunduma su a cikin aljanna? Yau sai zama tunaninmu ba wannan ba ne. Dan adam yau sai maka kwana 3 bai yi tunanin zai tsaya gaba ga Allah a tambaye shi akan rayuwar duniya ba. Dan adam sai maka sati guda bai kaddara gashi nan akan siradi zai ƙetare ba. Sufyan bin Uyayna rahmatullahi alaihi ya hakaito wata magana daga magabata har zuwa kan Abdullahi ibn Mubarak rahimahullah, shi ma daga cikin tabi'ai. Ya ɗauko shi ko magana daga Sahal bin Aliyu rahmatullahi alaihi. Yana zaune shi Abdullahi ibn Mubarak rahmatullahi alaihi da Sahal bin Ali rahmatullahi alaihi, sai ga Sahal bin Ali yayi haka ya sun koyar da kansa. Sai ya ce: "Aina balaghta? Ina ka isa?" Ya san tunani yake. Sai ya ce: "Ina ka isa?" Sai ya ce: "Wasaltu sirata, na isa har sirati yanzu, na kaddara gani gaba ga sirati zan hauna ƙetare." In mutum ya ƙetare shiga aljanna, in ya fada ya fada cikin jahannama. A zaune suke waje ɗaya mana, ya ce daga na ga yayi haka na san tunani yake, sai na ce: "Ina ka isa?" Ya gama da duniya gaba ɗaya, har ya je kan sirati, gashi gaba ga sirati da ya ƙetare shi. Sau nawa ni da kai muka kai ziyara muka kaddara ga mu gaba ga sirati, mutum ya ƙetare ya fada aljanna ko kuma ya fada cikin satsun duma shi a jahannama. Yau sai ya zama tunaninmu muna tunani kan abin da ba a buƙata mu yi tunani ne. Sai ya zama kuma bayan nan, ala ayi halin, a duniyar ma muna tunani kan abin da ba shi ake buƙata mu yi ba. Tunanin ka kololuwa a duniya shine yaya za a yi ka wanye lafiya da duniya. Yau sai ya zama tunaninmu mafiya yawa a duniya shine magin miya. Ta yaya za a sha magi mai daɗi a miya? Ta yaya za a yi miyar gidanka ta yi kyawu? Yau sai zama wannan shine tunani ɗin. Musulunci bai hana ka ji daɗi da dukiyar halal ba, sai dai kuma kada son duniya ya sa a saba wa Allah cikin neman duniya da. Aya ɗaya ta ja hankalinmu akan cewa duniyan nan mu yi taka tsantsan da ita. Aya ɗaya zuwa biyu idan mun karanta a Qur'anin Allah, Allah ya ce mana: "Ya ayyuhan nas, inna wa'adallahi haqqun, fala taghurrannakum alhayatud dunya wa la yaghurrannakum billahi algharur, inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhiduhu aduwwa, innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir." Ya ku mutane, alkawarin Allah gaskiya ne, ba ciwa-ciwa a ciki. Yaƙinan ne za ku mutu, za a tashe ku, kuma za a saka wasu da wuta da aljanna. Kar ku kuskura rayuwar duniya ta yaudare ku. Kar ku kuskura duk wani mai yaudara ya yaudare ku a duniya. Kuma ku sani lalle shedan abokin gaban ku ne. Shedan fa a duniya ce, amma matuƙar an je lahira, da ikon Allah ka rabu da shi. Duk inda kai sake a duniyance, sai ya road blocking ɗinka, ya karkatar da hankalinka zuwa ga jahannama. Allah ya kare mu daga wannan. Don haka sai Allah ya ce ku riki shaidan a matsayin abokin gaba. Rike shaidan a matsayin abokin gaba shine sai kai hattara da duniya, ka duba yaya za a yi a wanye lafiya a duniyance. Akan al'amarin lahira kuma sai Allah ya ja hankalinmu a Qur'anin Allah ya ce: "Ya ayyuhallazina amanu, ya ayyuhallazina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Wala takunu kalladhina nasullaha fa ansahum Anfusahum ulaika humul fasiqun. Ya ku jama'a, ku ji tsoron Allah. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah. Kowace rai ta duba mai ta gabatar dan gobe kiyama. Ashe ana buƙatar mu yi hattara kenan da lahira. Kowa ya duba yanzu, idan ka mutu a nan wurin, a wannan hall da muke lecture, mai kake tsammanin kai a rayuwarka da Allah zai baka aljanna? Ni da nake magana, in tambayi kaina, me na yi wa addinin Allah nake tsammanin idan a yanzu na mutu Allah zai danƙara na aljanna? Wajibi ne kowa ya duba mai ya gabatar dan gobe kiyama. Wattaqullaha, ku ƙara jin tsoron Allah. A wannan ayar Allah ya kira jin tsoronsa sau biyu. Me dalili? Saboda li ahammiyatu taqwa, saboda muhimmancin jin tsoron Allah. Inna Allaha khabirun bima ta'malun. Allah mai ilimi ne kuma mai laburtawa akan duk abin da kuke aikatawa. Wala takunu kalladina nasullaha, kar ku zama irin jama'ar da suka manta da Allah, fa ansahum anfusahum, sai Allah ya mantar da su kawunansu. Akwai mantuwa a duniya da ya wuce ka manta kanka? To duk wanda ya manta da Allah, ya sake wa duniya kawai, ya manta da lahira, wallahi al'azim sai Allah ya mantar da shi rayuwar kansa, to the extent that zai kai matakin da bai san mai zai amfane shi ba, mai zai cuce shi, duk bai sani ba ko bai dame shi ba. Akwai mantuwan da ya wuce mutum ya yi awa 24 bai tuna zai tsaya gaba ga Allah gobe kiyama a tambaye shi akan ayyukansa ba? Akwai mantuwan da ya wuce mutum ya yi tunani na wuta da aljanna? Akwai mantuwan da ya wuce mutum ya yi kwana guda, wuni da dare, bai tuna akwai wuta da aljanna ba? Akwai mantuwan da ya kai matakin da mutum yana zaune a duniya ya yi awa 24 bai tuna shin ayyukansa na 'yan wuta ne ko na 'yan aljanna ba? Akwai mantuwan da ya kai wannan? Akwai hattara, 'yan uwa musulmai, da ya kai wannan? Wala takunu kalladina nasullaha, kar ku zama irin jama'ar da suka manta da Allah, fa ansahum anfusahum, sai Allah ya mantar da su kawunan su. Ulaika humul fasiqun, wannan su ne fasikai. Akwai wannan shine abin da Qur'anin Allah ya bayyana mana. Duk wanda ya manta da Allah, to Allah zai mantar da shi kansa. Sai ga mutane sun kai matakin da ba su ma san mai zai amfane su a rayuwa ba, ba su san ma mai zai cuce su a rayuwa ba. Wannan shine irin rayuwar da yanzu ake cikin ta. Mutane rayuwa koma kawai tunanin duniya. Babu laifi a tuna duniya, babu laifi mutum ya ci abinci a duniya, ya shiga abin hawa a duniya, ya zauna a muhalli a duniya. Duka wannan sunna da ikon Allah ta ba da damar yin haka, kamar da za mu aibata gaba. Sai dai kuma wajibi a yi taka tsantsan, a yi hattara da duniyar kanta. A gaggauce, wannan shi ya kawo mu gabar magana ta biyu, ayatun fi khatarid duniya, ayoyin Qur'anin Allah da ke bayyana mana hatsari da ke cikin rayuwar duniya, rikicin da ke cikin rayuwar duniya. Dukkan rayuwar duniya dan adam ya ce ita yake buri, to ya sani yayi burin abin da ba zai kai shi zuwa ga nasara ba a duniyan can, kuma haka ba zai nasara ba a lahirance. Matukar dan adam ya ce bayi da target a rayuwa, sai dai ya excelling kawai materially, ya ji daɗin rayuwar duniya, wannan shine burinsa, to babu kokonto ya shiga cikin jarrabawan da ba zai wanye lafiya ba a duniyar, ko ba zai wanye lafiya ba a lahira. Duniyar yanzu ka ɗauke ta, ka san ba kokonto, in ka duba za ka san duniya ba komai sai rikici. Wanda ma yake da kuɗin a cikin rikici yake. Wani Allah zai ba shi kuɗi, duk ni'imar da yake buƙata iya da ita, ma fi kowa tashin hankali. Ba maki in ya kwanta bacci baya iya yi. Bera kada idan ya ji a cikin silin sai ɗauka barayi ne suke zuwa. Idan ya tsaya akan hanya ko yana tafiya ya zo ya ga road block, tsoro yake, yan sanda ne ko sojoji ne ko yan fashi ne, har ya kai matakin da yake tsoron yan fashi fiye da malakul mauti. Baya fargaban mala'ikan mutuwa yadda yake tsoron yan fashi. Haka wanda ke cikin talaucin idonsa ya makance, damuwarsa kawai shine ya za a iya ci abinci, halal ne ko haramun wannan bai dame shi ba. Mai mulki sai Allah ya bashi kujerar mulki, ya kai matakin da zai hau kujera ta mulki yana jagorantar jama'a. Ba mamaki da kuri'a aka zaɓe shi, duk da wannan bai gamsar da shi ba. Sai na ga yanzu duk duniyan ba ji daɗin ta ba. Me yake nema? Sai ya koma neman sarauta kuma. Sai a riƙa bashi sarautu ana ƙara masa. Sai an ba da sarautar shine ɗan kazan kaza da ɗan kazan kaza, sai ga duk wannan duniyar ba daɗi. To haka za a yi ta ci gaba, duniyar ba daɗi. Daɗin duniya ɗaya ne, shine imani da Allah. Amma duk abin da Allah ya tara mutum a duniya, in babu imani to yayi asara a cikinsa. Duk wata ni'imar duniya in an maka ƙari da imani, to da ikon Allah zaka wanye lafiya. Amma duk wata ni'ima a duniya matuƙar ba a sa ma imani a cikinta ba, to babu kokonto an shiga cikin halaka, Allah ya kare mu. Kula ga wannan, Allah ya bayyana mana rikicin rayuwar duniya cikin ayoyin Qur'ani da dama. Min babil misal, muna iya karanta ayoyi uku. Na farko, mu duba Ali Imrana. Allah ya ce: zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banin wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth Dhalika mata'ul hayatid dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Aya ta biyu duba cikin Suratu Yunus. Allah ya ce innama mathalul hayatid dunya kama'in anzalnahu minas sama فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون اللهم اجعلنا منهم. Ku gangaro Suratul Hadid, Allah ya ce mana i'lamu annama alhayatud dunya la'ibun wa lahawun wa zinatun wa tafakhurun bainahum wa takathurun fil amwali wal aulad kamathali ghaythin a'jaba al kuffara nabatuhu thumma yahij fatarahu musfarran thumma yakunu hutama wa fil akhirati adhabun shadidun wa maghfiratun min Allah wa ridwan wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Zuyyina linnasi, mun ƙawata wa mutane, hubbu shahawati, son sha'awa, minan nisa'i, na mata. Idan burinka duniya ne, mace kawai kake buƙata, sai Allah ya maka gajiyawarka a macen a duniya. Mace kake buƙata, sai Allah ya maka gajiya. Sai ka ga mace, in ba don addini ka aure ta ba, ka je ka auro ta, ka kashe duk dukiyar da ake buƙata ka kashe, ka kawo ta gida. In ka ce ta yi, ba za ta yi ba. In ka ce ta bari, ba za ta bari ba. Zaman ka da ita sai ya koma kawai zaman haƙuri ne. Me dalili? Saboda kawai burinka duniya ne, ba kai hattara da duniya ba, burinka mace mai kyau ne. To sai Allah ya saka maka da wannan. Don haka sai ce an ƙawata mutane son mata, wal banin, da 'ya'ya. Idan ka ce 'ya'yan ne lokaci, sai ka haifi 'ya'yan 20, 30 ko biyu, uku ko huɗu, yadda rayuwar Yahuda ke ce a haifa ko. Sai ka haifi waɗannan, sai ga Allah ya cire albarka a cikin rayuwar 'ya'yan, sai da su kansu 'ya'yan musifa ne gare ka, saboda kai burin ka ce kana da ɗa, ba burin ka aljanna kake nema ba. Wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati, da kuma son tara zinare da azurfa. Kamar yau a ce an cika akawun da dukiyoyi, akwai daloli, akwai riyals, akwai nerori kata kata. Min adh-dhahabi wal fiddati, kuma wal khayl al musawwamati, da kuma dawakai wanda suke horarrun dawakai. A yau a ce me kenan? Kekuna, motoci, mashina da jiragen sama, ababen hawa, ya zama kawai akan su ake competition. Wal an'ami, da kuma dabbobin da ake ci. A ce gidansa kullum sai an yi miya da nama, gidansa kullum sai an yanka kaza, duk bayan sati kaza sai an yanka kaza. Wal harth, da kuma amfanin gona, abin da ake ci kenan. Ya ce ina da buhun shinkafa 50 a gidana a sito. Allah ya ce me? Wal an'ami wal harth, ya ce zalika mata'ul hayatid dunya. Wannan su ne duka rayuwar duniya: mata, ‘ya'ya, wajen zama, abin da za a hau, dawakai kenan, tarin dukiya, abincin da za a ci, dabbobin da za a ci. Sai Allah ya ce wannan duk rayuwar duniya ce. Me wannan ke bayyana maka? Ba a hana ka jin daɗi da su ba, sai dai masu iya magana na cewa al'akil yahaya ya'kul li yahaya wa ghairu akil yahaya li ya'kul. Shi mutum mai hankali, mai basira, yakan ci abinci ne a rayuwar duniya saboda in ba ce ba za a rayu ba, dole sai an ci a rayu. Wannan shine mai hankali. Tantirin mara hankali kuma shine mutumin da ɗauka kawai duniya gaba ɗayan da cin abinci ne a ji daɗi, an zo duniya ne a more, daga duniya sai a Kaduna. Duk wanda ya ɗauki wannan rayuwa kuma ya shiga ukunsa. Shi kawai ya ɗauka rayuwar duniya abinci ne, rayuwar duniya abin hawa ne, rayuwar duniya muhalli ne, rayuwar duniya mata ne, rayuwar duniya 'ya'ya ne. Sai waye gari ya zama babu duniyar, babu lahirar. Saboda in ka nufi Allah lahira, sai ya sa wa duniyar ka albarka. In ka nufi kuma duniyar, sai Allah ya hana ka lahirar, kuma duniyar ya ɗebe mata albarkar. Don haka ba abin da ya dace a ce hattara da shi a duniya, a rayuwa, kamar duniya. Ba abin da muke bukatan mu riƙa diwa junan mu tunatarwa akan sa yanzu a rayuwa kamar duniya. Allah ya samu wanye lafiya. Na biyu, idan muka da a gaggauce Suratu Yunus, Allah ya ƙara bayyana mana rayuwar duniya a dunkule. Ya ce mana innama mathalul hayatid duniya, lalle kwatankwacin misalin rayuwar duniya, abun sani kadai, kama in anzalnahu minas sama, kamar ruwa ne da aka saukar da shi daga sama, fakhtalata bihi nabatul ardi mimma ya'kulu an-nas wal an'am, sai gamu da abin, wato ruwan sai ya sauko kan amfanin gona da ake shukawa wanda mutane dabbobi ke ci, kama tun daga masara, wake, shinkafa, hatta abincin dabbobi. Hatta idza akhadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat, har sanda kasan nan ta ɗauki kawarta, Ta yi ado sosai, amfanin gona yayi kyau, yabanya ta yi kyau. Hatta idza akhadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna alaiha. Wanda suke ma'abota wannan gona ko wannan lambu suka ce, "Kai, amfanin gona yayi kyau." Aka fara share suto ko kuma rumbu, za a zo a ainihin girbo amfanin gona a cika rumbu ko suto da shi. Sai me ya faru? Hatta idza akhadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna alaiha ataha amruna laylan aw naharan faj'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams. Sai al'amarin mu ya zo mata a dare ko a rana, sai muka sanya amfanin gonan ya zama girbabbiya. Gaba da amfanin gonan muka girbe shi, kamar kai ba ka ce ba wannan gona ce wadatacciya jiya ba. Allah ya ce, "Kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin yatafakkarun." Haka muke rabe ayoyi daki daki, muke bayani gawa ga mutane masu hankaltuwa, masu wa'astuwa da ayoyin Allah. Ita duniyar sai ta buɗe maka ƙofar kaman zaka ji daɗi, sai ka fara jin daɗin sai ga kuma malakul maut ya iso. Falawla idza balagatil hulqum wa antum hina idin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun falawla in kuntum ghayra madinin tarji'unaha in kuntum sadiqin. Malakul maut kawai daga ya duba agogon sa ya ga time yayi, ba bukatan jiran wani abu, kawai sai ya zo ya ɗauke ka. Kuma bayan nan mu duba muhallu shahid da Allah yake cewa, hatta idza akhadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat. Sanda ƙasa ta ɗauki adonta ta yi kyau. Yanzu akwai ɗaukan adon da ya kai yadda ake gini yanzu? In an gina gida sai ga ka shiga ciki, saboda tsabar ginuwa, in kai numfashi amsawa yake yi. Kana cikin gida, gilashin mutum yana ganin ka, kai baka ganin sa daga cikin gida. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ko ina ka duba a gidan, komai an gina, an daidaita shi kololuwa. Duk inda sai haga gini ya maka. Wani idan kaga an gina gida, kai ka ce ko aljanna aka maka wannan ya maka. Sai mai gidan ya ce bai yi ba, wani architect ya zo ya auna, ce nan ya dan karkace, da haka za a rushe wannan ɓangaren. Sai a rushe a ƙara ginawa, a ce nan ya ban. Yanzu a ƙasar nan fa za a gini, har tura ke zuwa ɗebo zo su yi gini. Kwanakin baya wani gida da za a gina a ƙasar nan, bulok ɗin an kawo shi a jirgin sama ne, a kwali kwali a kawo bulok ɗin yadda ka san handset, wai haka za a jujjuna a gina gidan. Wai duk duniya kai ka ce wannan aljanna ma ya ishe ka wallahi. To illar duniya, in ta fara ɗaure ma gindi, ta ɗaure ma gindi, to kana dab da ka batta. Da wannan Bahaushe yake cewa wai idan ganga ta ƙara zaki ta kusa fashewa. To haka duniya take, idan ta kai ƙololuwa wajen zaki, to malakul mautu iya duba agogonsa, time ya kusa, za a baka lokaci. Ita haka duniya take. Don daman ba za ka bar duniya ba sai abubuwan ka sun kare, sai ka cinye arzikinka da ajalinka. To cin da kake yi din tana ƙara daure ma gindi ne. Shi ko malakul mautu lokaci na yi, kuma ba da extra time. Time din daga yayi kawai, ko sakan ɗaya duniya ba zai ƙara maka ba. Ba zai ce wai ga iyalinka na naƙuda, bari a jira ta haihu ba. In dai lokacin yayi kawai shikenan, sai ka ji ka a barzaku. Don haka wannan ita ce duniya. In dan adam ya ce shi burinsa duniya ne, to wannan ita ce duniya ne. Bayan nan dawo ko da cikin Suratul Hadid da Allah ya gaya mana, "Ilamu annamal hayatud dunya", ya ce ku sani jama'a, lalle rayuwar duniya la'ibun, wasa ne, wa lahawun, da kuma shagala, wa tafakhurun bainakum, da kuma alfahari tsakaninku, wa takathurun fil amwali wal aulad, da kuma ƙoƙarin yawaita dukiyoyi da 'ya'ya. A ce account din wani yafi na wane, yawan gidajen wani yafi na wane, yawan motocin wani yafi na wane, yawan kamfanonin wani yafi na wane. A riƙa ta competition akan wannan. Shari'a ba ta hana ka tara 'ya'ya ba, sai dai kada ya zama shine hadafinka. Hadafinka ka tara 'ya'ya dan a shiga aljanna ne, ka musu tarbiyya, ka samu ladan aihuwa da tarbiyya, amma ba burin ka ce kafi kowa da ba. Shari'a ba ta hana ka samun dukiya ta halal ba, amma kada ya zama burin ka shine a ce na fi wane. Kamathali ghaythin a'jaba al-kuffara nabatuhu. Duniya kamar ruwan sama ne da ya sauko ya samu amfanin gona ya burge manoma, su ne al-kuffar auren. Kamathali ghaythin a'jaba al-kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarran thumma yakunu hutama. Bayan nan kuma da ikon Allah amfanin gona ya musu kyau, ruwa ya sauko, sai muka sanya wannan yabanya ta ainihin ya mutse ga baki ɗaya, ta koma fatsi-fatsi. Thumma takunu hutama, daga ƙarshe kuma sai ta lalace. Wa fil akhirati azabun shadidun, a lahira kuma akwai azaba mai tsanani. Wa maghfiratun min Allah wa ridwan, akwai kuma gafara Allah da yaddarsa ga wanda ya bi Allah. Amma ga wanda ya ce duniyar yake so, to sai an buɗe mar ƙofar duniya, in ya ɗauko jin daɗi sai a toshe jin daɗin, sai ya koma bala'i. Amma ga wanda ya bi Allah a duniya, to akwai gafara, akwai kuma yardar Allah. Wamal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Rayuwar duniya ba komai ba ne sai jin daɗi na yaudara.
Wani malami, ko kuma in ce wani almajiri, ya ji kullum Allah ya siffata duniya a Qur'ani, sai ya ji an ce mata, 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 jin daɗi. Sai ce kai, shi bai gamsu da cewa duniyar nan jin daɗi ba ne. Dalili, ya ga Allah ya da kiran duniya da mata, mata, ya ce a sake duba ma'anarta. To kowane yare, in kana so ka san standard yare, to ka je ƙauye. Ko Fulatanci yanzu, ka je ƙauye zaka ji ana yin asalin impeccable and infallible Fulatanci. Haka idan ka ɗauki Larabci, in ka shiga cikin ko gari ne a Saudiya, Makka da Madina, sai ka ji kawai gargaliya ka koma yi. Ka tafi irin ƙasashen Larabawan irin su Alkahira, Misira, ka je kawai gargaliya ake. In ka ga an samu yare standard, mafiya yawa ana samun su a ƙauye ne. Sai ya tafi ƙauye, ya ce bari ya je ya fahimci me ake nufi da mata ɗin nan. Iya zuwa wani ƙauye, da ikon Allah sai ya ga wata yarinya ta bi karya a guje, sai ta dawo bayan ta bi ta. Uwa take da men da me ba, sai ta ce akhadhatil mata, kare ta ɗauki mata ne. Shi ko daman ya zo sanin ma'anan mata ne, saboda ya yana cewa duniya mata, kuma yana cewa jin daɗi. Da ya bi wannan karya a guje jeji har ya ƙure mata, da ikon Allah sai ta yadda abin da ke bakinta. Sai ga ashe irin tsumman al'adan da mata ke kunzugu da shi shine mata din da shi Allah yake kwatanta duniya. Tsumman da mata ke kunzugu da shi lokacin jinin al'ada, to wannan shine duniya. Duniyar gaba ɗayanta wannan shine wannan tsumman al'ada. Ko a yanzu mace da aiko maka shi a cikin leda ta ce, "To aka maka Allahu, gashi a kawo malam gida an bashi," ai kai zaka ce ta ma isgili. To wannan da shi ake kwatanta duniyar gaba ɗayanta. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Amfanin duniya ɗaya ne, shine imani. Duk wani abun da zaka samu a duniya, in ka ga ya amfane ka, kana da imani da Allah ne. Matukar babu imani, to duniya hayaniya ce da bankaura. Daga cikin hadisai, mataki na uku shine hadisi na fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisi wanda Imam Muslim rahmatullahi alaihi ya kawo. Manzon Allah na cewa inna dunya hulwatun khadira wa inna Allaha mustakhlifakum fiha fayanzuru kayfa ta'malun, wa fi riwayatin fanadhirun kayfa ta'malun, fattaqu dunya wattaqu an-nisaa fa inna awwala fitnati bani Isra'ila kanat fi an-nisa. Fiyayyen halitta ya ce lalle duniya hulwatun, mai ɗanɗano ne, akwai zaki, duniya akwai zuma, in kana shan da zai ji akwai daɗi. Yanzu jama'a, wake jin daɗin duniyar nan a cikin mu gaba ɗaya? Yana da wahala a ga mutum ɗaya ya ce maka duniyar nan daɗin ta yake ji. To wanda ma ya ce yana jin daɗin nata, to menene jin daɗin duniyar gaba ɗaya? Kuma ba a jin daɗin ta, to sai dai matsalar da zaka samu, wanda bai jin daɗin baya so ya batta. Yanzu inda malakul mautu zai zo, duk da ba jin daɗi, ya ce to wa yake so a tafi da shi yanzu? Sai ga kowa yana ja da baya. Bai jin daɗi amma kuma bai so ya tafi. Me yasa ake tsoron tafiya? Saboda ba a san me za a tara a can ba. Inda kana da yaƙinin aljanna ne a can, ai daga cikin hallan sai ta zarce lahira kawai. Don haka duniya hulwatun, duniya mai zaƙi ce, khadira, koriya ce. Khadira, duniya koriya ce. Inda ana buƙata sai a ce in tsaya kafin na fara. Wannan shine nau'in duniya, hulwatun khadira, koriya ce shatau. In an ce abu kore, bisa ga ɗabi'ar abu, in yana kore ya fi jan hankali. Wannan shine ka'ida. Duk abin da aka ce kore ne, Laraba suka ce ya fi jan hankalin mutum fiye da wanda yake ba kore ba. Don haka duniya akwai ɗanɗano, sannan koriya ce. Wa inna Allaha mustakhlifakum fiha fanadhirun kaifa ta'malun. Allah ya sanya ku khalifofi ne a duniya, zai duba ya ga me za ku aikata. Zai riƙa hanga ya ga me kuke a duniya. Duk abin da muke, Ubangiji, inna rabbaka labil mirsad. Ubangiji iya madakata, iya ganin ni da kai me muke aikatawa. Sai ce fattaqud duniya, ku ji tsoron duniya. Bayan nan wattaqu an-nisaa, ku ji tsoron mata. Ku yi taka tsantsan da duniya, sannan ku yi taka tsantsan da mata. Duka wannan ana maka me? Ana ma hikima ne. Jin tsoron duniya shine ka yi taka tsantsan da duniya, ka yi rayuwa, rayuwa ta imani. Man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Duk wani wanda ya yi rayuwar duniya, ya aikata aiki na alkhairi a duniya, namiji ne ko mace, yana matsayin mumini, za mu rayar da shi rayuwa da ikon Allah mai daɗi. Allah ya ba mu rayuwa mai daɗi. Rayuwa mai daɗi ita ce rayuwar imani. Da haka duniya da mata, annabin Allah ya ce mu yi taka tsantsan da su. Mata ba wai kawai 'yan mata da ke yawo akan hanya ko karuwai ba, eh, sun shiga ciki, amma ha da matanka na gida. In kai wasa ba ka da imani ko ba da imani, sai matan da ke ƙarƙashin mu samu saba wa Allah. Saboda mata su kai da su linzami ake musu. Linzami, hatta jin daɗin duniya, in ka ce jin daɗi kake ji, to idan ka buɗe wa mace kowa sai ta ninka ka 100 a jin daɗin. Idan kana ce fa naman naira 10 10, in ta samu halarci a kawo na 100.
Idan kana kawo kaza ɗaya, in ka ce mata ɗayan ya zarce, za a iya kawo uku. Ba duka matan haka suke ba, akwai wanda suke da ƙoƙarin kuma tausayawa mazan da kuma sa mazan su bi Allah. Allah ya sa matan mu su zama irin wannan. In irin wannan ne kuma, Allah ya tabbatar da su akan haka. Kula ga wannan, ayi taka tsantsan hatta da mata. Sai ce fa inna awwala fitnati bani Isra'ila kanat fin nisa. Lalle fitinar farko da Allah ya dora wa banu Isra'ila a cikin mata ne. Yau wa mun shiga cikin wannan. Yau idan ka ɗauki hatta MTN, idan ka buga baka samu wani ba, idan network zai maka magana, wa ke magana ciki? Mace. Idan za a maka magana a network na MTL, idan baka samu mutum ba, wa ke ma magana? Idan ka ɗauki na V Mobile, wa ke ma magana a ciki? Mace. Idan ka ɗauki na Globacom, wa ke ma magana a ciki? Mace. In ka ɗauki na Intercellular, wa ke ma magana? Mace. In ka ɗauki na Nitel, wa ke ma magana? Mace. Da haka Allah ya halakar da banu Isra'ila. Komai aka waye garin ana so a ja mutum sai mace. Yau jama'a, hatta gidan mai zaka je sai ga mace wai ke karɓan kuɗi ko dake baka ma. Kemis zaka je wajen magani, rashin lafiya ne, amma ana so a ja kasuwa da mace, sai ga mace a wurin, ko ba za ta ba da maganin ba, ga ogan na ciki, amma dai za ta karɓe ka, ka zo lafiya, ta maka fara. Wai mara lafiya ma sai an ja shi da mace. Idan za a ma tallan sabulu ko wani signboard a gari, gabanin ka shigo sai ga mace ne duk inda ka zaga. Ko me za a maka talle, kayan abinci ne, kayan sawa ne, waɗannan abubuwa na electronics ne, ko me ne, sai ga mace ce. Sabulu in za ka saya, a bayan sa hoton mace ne. Wannan fa shine hattara fa ƴan uwa din, hattara. Har tun kana kyama ba sai kai matakin da baka kyama. Me kake zato yanzu ka buga waya, kana buga mace ta ma magana, sai ka ji daɗin muryarta? Me kake zato a wurin Allah? Kudin ka ma in yayi kasa, mai baka labari kuɗin ka yayi kasa waya wace ce? Mace ce. Wannan fa shine hattara, ƴan uwa musulmai. Ku yi taka tsantsan da duniya, kuma ku yi taka tsantsan da mata. Fitinar banu Isra'ila ta farko a duniya ita ce akan mata. Bayan nan, daga cikin hadisai da ke jan hankalinmu akan duniya, fiyayyen halitta, tsira da aminci sun tabbata gare shi, na gaya mana cikin hadisi ingantacce da babu kokonto akan ingancinsa, riwaya ta Imamu Muslim rahimahullah, yana cewa ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Duniyan nan kurkukun mumini ne, kuma aljannar kafiri ne. Mumini a duniya kurkuku ne, saboda duk abin da zai sai ce to me Allah ya ce akai? In halal ne sai aikata, haramun ne nisanta. Idan bai aikata ya ce mai hadisi ya ce akai, in halal ne, in haramun ne nisanta. Wannan ita ce duniya. Sai zama kurkuku gare, saboda bai sakewa, yana auna ayyukansa da Qur'ani da sunna bisa ga fahimtar magabata, radiyallahu anhum wa rahimahumullah. Bayan nan, fiyayyen halitta, tsira da aminci sun tabbata gare shi, ya ƙara bayyana mana ita wannan duniya da muke cikinta, ya gaya maka kaskancin duniya. A cikin wani hadisi da Imam Muslim rahimahullah ya ruwaito, sahabbai suka ce marra Rasulullah bisuq fadakhala min a'laha, wa fi riwayatin min a'la al-aliya. Annabin Allah ya shigo kasuwa, sai shigo ta sama. Yana shigowa sai ga jama'a na ta harkoki, sai ga wani dan akuya ya mutu, dan ƙarami, wa huwa asak, iya da yan ƙananan kunnuwa, matacce ne. Sai riƙe kunnen dan akuyan, sai ya daga shi sama, sai ce hal innakum tuhibbuna ay yakuna hadha lakum? Shin kuna buƙata ce wannan dan akuyar taku ne? Suka ce a'a, ba wannan, mai za mu yi da shi? Sai ce hal tuhibbuna hadha bi dirhamin? Shin kuna son wannan da dirhami da ce ka ba da dirhami a baka macaccen dan akuyan nan? Suka ce ha, to ai ko iya dare ba buƙatar sa, a ce da rayayye ne dan akuyan nan ba buƙatar sa. Dalili shine duba kunnensa, dan ƙaramin kunne yake shi, zai sai wannan da kuɗin sa? Balle ko macacce a baka mushe ne zaka yi da mushe? Sai ya ce inna dunya inda Allahi ahwanu min hadha alaikum. Wallahi a wurin Allah darajar wannan dan akuya matacce a wurin ku yafi darajar duniya a wurin Allah. Wannan dan akuya da kuke gani, darajar duniya a wurin Allah bai kai darajar mushen dan akuya a wurin ku ba. Duba duniyar yadda take, inda tana da daraja a wurin Allah, da abin da ke faruwa da ƴan uwan musulmai zai ta faruwa kawai a Afghanistan haka, a Iraki, a Palestine, Bosnia, Kosovo, Macedonia, dukkan wannan wuraren. Wannan fa ita ce duniya ɗin gabaki ɗaya. Dan akuya matacce da za a yadda mushen dan akuya, darajar dan akuya a wurin ka yafi darajar duniya a wurin Allah. Wannan yake bayyana mana wajibi ne rayuwar duniya sai an yi taka tsantsan da ita. Duniya ba a sake mata ce kawai abun da rai yake so shi ake aikatawa, a'a, dole a yi haƙuri, a riƙa yi wa linzami. A yanzu rayuwar duniyan ka ɗauke ta, da wanda ya bi Allah da wanda ya saba wa Allah, kowa haƙuri yake da duniyar. In wani ya bin Allah ma, sai Allah ya jarrabe shi, ba zai bar shi haka ba.
Wani sai ya ga talauci ta ma dukan tsiya, ga rashin imani, ga talaucin bala'i. Wani kuma sai Allah ya bashi rashin imanin, ya tara ma duniyar, bayan nan kuma Ubangiji sai ya dora masa jinya. Sai ka same shi Allah ya dora masa ciwon HIV, ciwon TB, ga asma, ga hypertension, ga diabetes, ga ulcer, ga typhoid. Ga chief medical director na Federal Medical Center Funtuwa na ga yana dariya, shi da yake ya fi mu sanin wannan, mu duk laymen ne a wurin, amma shi da yake field ɗinsa ne sai haka da kai. Wato ka san ai wannan duk wanda aka tara masa wannan ya zama kenan kabari, assalamu alaikum ko yalla bai daka maka wannan da wannan jinyoyi ya za a yi da shi? Ai ka san kawo bala'i kenan. So sai kaga Allah dora masa wannan. Ko wanda ya kafirce wa Allah ne a duniya baya jin daɗin duniyar. Yau ka daga mutum ɗaya, ke jin daɗin duniyar? Hatta jama'ar da kake gani Allah ba su mulki sun fi kowa shan wahala a duniya. Tunani kawai ya ishi mutum. Wani tunaninsa kawai tun daga farko har ƙarshe kare ta za a iya zarce. Yau fa a Najeriyance akwai wanda an yi making appointment da shi 2023 shi za a ba mulki, kuma ya amince, har an gama plan, wane zai karɓa daga zuwa 2007, daga nan zuwa 11 ya tazarce zuwa 14, sannan zuwa nawa? Zuwa 14 ne ko? 2007 zuwa 11, daga 11 zuwa nawa? Shekara nawa nawa ke yi? Ko huɗu ne ai, zuwa 14 ne yauwa. So daga 14 zuwa nawa? Zuwa 15, daga 15 zuwa nawa? Zuwa 19, daga 19 zuwa nawa? 23 Christian era. To shi yanzu yana jira, kuma ya fara buga singlet ana raba ta Abuja. Shi yana jira dai an ce 2023 Christian era nasu shi za a bawa, kuma yanzu ya fara aiki. Dala jama'a, akwai musibar da ya kai wannan? Kuma sai ka samu ko wanda ya ba shekara 60 baya ne yake wannan shirin. To yanzu ko wannan aka barka da shi, shin jama'a ba a samu rikicin duniya ba? Ya zama wannan kawai shi aka barka da shi, kaga an samu rikicin duniya, to kuma ga rikicin lahira na jiranka. Duk inda kai, to mai imanin ma sai Allah ya jarrabe shi a duniya din, saboda wanda suka yi imani da Allah su Allah yake jarraba fiye da kowa a duniya. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Ko kuma ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim falaya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin wa lanabluwannakum hatta na'lama al-mujahidina minkum was-sabirina wa nabluwa akhbarakum. Babu dama ka zauna duniya Allah bai jarrabe ka ba. In ma imanin ka ya kai geji, ya kai kololuwa, sai Allah ya tsora maka jarraba da imanin naka. Daga cikin yan uwanmu musulmai Ahlus sunna a wannan gari akwai abokin Alhaji Aminu. Yanzu nake isowa aka ce iya da sabon mashin a ƙofar gidansa, na zuwa an sace mashin din ne ko jiya da daddare. Ka ga rikicin duniya kenan. To mai imanin ma sai Allah ya jarrabe ka, in ma jarraba akan dukiyarka, in ma jarraba akan lafiyarka, in ma jarrabawa akan iyalanka, ko dole dai sai Allah ya jarrabe ka. To amfanin rayuwar duniya shine imani. Duk abin da Allah ya jarrabe ka sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai ka ce daman Allah ne ban wannan ni'ima, kuma shi zai kawo wata a gurbinta. Ai jama'a, rikicin duniya baya karewa. Kullum haka za a yi ta bugawa a duniya a cikin rikicin nata. Kuma duniyar nan fa duk daɗin da mutum ya ji, ga hadisi ya gaya mana a Bukhari, annabin Allah yake cewa yu'ta bi an'ami ahli duniya, za a zo daga cikin jama'a da suka fi kowa jin daɗi a duniya. Idan bai bi Allah ba, wato wanda suka kafirci Allah, idan aka tsunduma shi a wuta ko da na sakan ɗaya ne, sai a tambaye shi, shin wane ka taɓa jin daɗi a duniya kuwa? Sai ya ce wallahi tallahi ban taɓa jin daɗi ba a rayuwata. Saboda azabar lahira na sakan ɗaya zai mantar da mutum rayuwar duniya ta shekara 1000 da yi. Azabar sakan ƙwaya ɗaya, ba zai taɓa tunanin ya ji wani daɗi ba a rayuwar duniya. To haka ita duniya jama'a ba gidan zama ba ne shi, wajibi ne mu yi ta taka tsantsan da ita. Addinin Allah bai hana ka ka ji daɗi da duniya ba. Wannan shine gaba ta gaba ƙarƙashin wannan. Addinin Allah bai hana ka ji daɗi da duniya ba, amma ta halal. Shi yasa Qur'anin Allah ya ce qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min arrizq. Allah bai haramta maka ji daɗi da halal ɗinka ba, matuƙar halal ne, ba haramu ba ne ka ji daɗi. Sana'a kake ka samu, aiki kake na albashi aka baka, wanne ya baka kyauta ihsani, wannan ba haramun ba ne. Amma kada wai jin daɗi ya sa har a saba wa Allah wajen neman duniya dan.
Fiyayyen halitta, tsira da amincin Allah sabbata gare shi, na gaya mana cikin hadisi na Imamu Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alaihi, hadisi da Sheikh Ahmad Shakir rahmatullahi alaihi ya hassada, yana cewa: inna ruhal qudusi nafatha fi raw'i annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha wa ajalaha, fattaqullaha wa ajmilu fi talabi, wa la yahmilannakum istibta'u rizq ala an tatlabuhu fi ma'siyati Allah, fa inna ma inda Allah la yunalu illa bi ta'atihi. Lokacin da aka turo mala'ika ya hura wa mutum rai, rai ba zai mutu ba, dan adam ba zai bar duniya ba har sai ya gama cinye arzikinsa da ajalinsa. Duk abincinka a duniya sai ka karar kafin ka bar duniya. Da ba za ka bar duniya ka bar ƙwayar shinkafan kaɗai da Allah ya rubuta za ka ce ba, ko duk duniya abokanan gaban ka ne. In ko duk duniya gatanka ne, babu wanda ya sai ya ƙara maka ƙwayar shinkafa ɗaya da Allah bai baka ba. Idan ku Allah ya ce ajal ruwanka da zaka sha duniya ya kare, ko duk duniya ƙaunar ka suke kaunata, ba mai iya sa ma ruwa ya wuce. Wannan yana faruwa. Daga ruwan da zaka sha duniya ya kare, sai mala'ikan da aka ce kula da ministry da ruwan shanka, ka gama shanye ruwanka duniya, lokacin mutuwanka bai ba, to sai jinya. Duk yadda aka sha ruwa ba za ka iya ba. A sa ruwan a baki ya shiga, sai ya ki shiga. Me dalili? Ka shanye ruwanka a duniya. A kai ka wajen likita ya sanya maka drip na ruwa, ayi ayi a samu hanyar ruwan da zai bi, a rasa hanyar. A ce an yi an ya rasa hanya. Me dalili? Saboda ruwanka a duniya ya kare. Amma samu hanyar ya shiga, sai ruwan ya ki tafiya, saboda ruwanka ya kare. Babu wanda zai bar duniya bai karar da arzikinsa ba. To me zai sa a nemi duniya cikin sabon Allah? Ashe sai ne hatara da ita kenan. Sannan da ajali, babu wanda zai bar duniya a rage mar sakan ƙwaya ɗaya, ko ba wanda za a kara mar sakan ɗaya haka kawai. Don haka fattaqullaha wa ajmilu fi talabi. In kun san wannan, ku ji tsoron Allah. Duk abin da za ku yi a duniya, ku kyautata neman ku, ku yi taka tsantsan da rayuwar duniya, ku kiyaye rikicin duniya, ku nemi lahira da shi. Wala yahmilannakum istibta'u rizq ala an tatlabuhu fi ma'siyatillah. Kada jinkirin arziki yasa kuma a nemi duniya cikin sabon Allah. Fa inna ma inda Allah la yunalu illa bi ta'atihi. Abin da ke wurin Allah ba a samu sai ta ɓangaren yi wa Allah biyayya. In ma muka bi Allah, to yana sa arzikinka a gaggauta baka ne, kan more shi sosai a duniya kafin ka mutu. In ka saba Allah, sai zama an jinkirta arzikin, sai ka dab da ka mutu sai a baka ma, sai zama dan kadan ka more shi. Mu ga da suratul Nun wal Qalam: inna balawnahum kama balawna ashabal janna. Ai rowa suka shirya, sai Allah ya kona gonar su gabaki ɗaya. Kula ga wannan, abun da ke wurin Allah, biyayya ga Allah ke sa samu abun da ke wurin sa. Mafhum? Tayyib. Kula ga wannan, rayuwar duniya wajibi ai taka tsantsan da ita. Annabin Allah, tsira da aminci Allah sabbata gare shi, ya karantar da mu a cikin wani hadisi da Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi ya kawo hadisin a mujalladi na farko na Silsila Sahiha. Ya ce arba'atun min sa'ada, ababi uku huɗu guda da ikon Allah rabautuwa ne a rayuwar duniya. Ba nan kadai ba, in mun koma cikin Al'adabul Mufrad na Imam Bukhari rahmatullahi alaihi, ya kawo cewa salasatun, ababe guda uku da ikon Allah rabautuwa ne a rayuwar duniya. Shi ma wancan hadisi na Al'adabul Mufrad, shi Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi ya hasana shi cikin Sahihul Jami, ya kuma hasana cikin tahqiqi na Al'adabul Mufrad. Yana cewa ababe uku da ikon Allah ba a haramta maka su a rayuwar duniya ba, ka iya jin daɗi da su. Na farko ya ce maka albaitul wasi, ka samu yalwataccen gida da iyalanka. Wannan shari'a ta baka dama. Muhallin da zaka zauna wannan iya da kyau, musamman a yau idan ma baka da muhalli, kana gidan haya, ku biyar ne ko ku shida, zai wahala ka iya tarbiyyar addini. Ko kuma iyalinka na banɗaki, wani na ƙofar banɗaki na mata wai da zai shiga wanka. Ai kai ka sa akwai matsala a wurin. To haka yan uwa talakawa ake rayuwa a ciki. Don haka abin da Allah ya baka na halal na muhalli, fa ni'ima, shari'a ta amince da shi. Sai na biyu ce wal markab al jamil, wa fi riwayatin wal markab al hani, da abun hawa mai kyau, ko doki ne lafiyayye, ko jaki ne lafiyayye, ko keke ne lafiyayya, ko mashin ne lafiyayye, ko mota lafiyayye, kawai ya ce al markab al hani. Sai na uku, wannan ma dukan Allah ya baka da dukiyar halal, halal ne gare ka. Sai na uku ya ce wal jaril as-salih, da kuma makwabci mutumin kirki, wanda in ka samu makwabci mutumin kirki ba zai taba cutar da kai a rayuwa ba. Baka nan ma za ka yi tafiya, da kayi jinkirin ya ji labarin baka dawo ba, ka bar iyalanka ba abinci, sai ya kawo musu abinci gidan. Sai ga duk abin da zai taimake ka a rayuwa na ƙoƙarin yi. Shi yasa makwabta iya da muhimmanci a musulunci. Wane ne makwabcinka? Shin yana taimakon ko cutar da kai yake a rayuwa? Don haka wanda yake bayyana mana a rayuwar duniya akwai ababen da shari'a ta baka dama ka iya amfana da su, sai dai in za a amfana da su, kada a je a saba wa Allah wajen neman su. Allah ya samu wange lafiya. Don haka abin da ya zama wani abu ne Allah ya sauke maka shi a rayuwa, sana'a kake, aiki kake yi, wata ni'ima Allah ya turo maka, babu laifi. Amma wai son duniya Ya sa a je a nemi wannan, to abu yayi muni. Yanzu mutum zai iya ɗaukan ɗan adam irinsa ya je ya sayar, a bashi kuɗi, ya zo ya ci kuɗin a gida.
Akan mota Prelude, motar ma da an shige ta, akan wanne ya kwammace ya haƙura da uwarsa a duniya gaba ɗaya. Jama'a, wanda ya sai da uwarsa akan mota Prelude ba zai iya sai da duk mutanen duniya ba? Akwai wanda kake da tausayinsa a duniya da jinƙai irin uwa? To shi uwar ce baya buƙata. Tsafi za a yi sai an samu wanda ya sai da uwarsa, wanda ya yanka uwarsa da kansa, ya cire organs ɗin jikinta tukunna a yi tsafin da shi. Shi kuma ya amince zai wannan take a bashi mota. Wannan fa shine yadda muke rayuwa. Akwai rikicin duniya da ya wuce wannan? Wannan kaga ko kai kake raba aljanna a duniya, ce kai aka ba wa listin aljanna ka raba, zaka bashi? Kai dai a ce kai zaka raba aljanna, zai wahala ka bashi. To balle aljanna ba taka bace, ba tawa bace. A gaggauce, wannan shi ya kawo mu gaba ta huɗu, shine wujubu tafakkur fi hayati dunya wal akhirah, wajibcin tunani akan rayuwar duniya da lahira. Jama'a, duk abin da ke sa yau muke saba wa Allah, rayuwar mu ta lalace, wallahi alazim ba abin da ya kai rashin tunani akan rayuwar duniya. Rayuwar duniya tunani biyu ake so mu yi. Tunani na farko akan abin da ya wuce a baya, tun daga ran da ka balaga zuwa yau, mai kai kake tsammanin Allah zai tsunduma ka aljanna? Tun daga ran da ka balaga zuwa yau, wani laifi kai wa Allah ƙwaya ɗaya? Karkare na laifinka, tuna shi a baya. Sannan kuma duba tafiyar da ke gaba gare ka. Ba ka san yaushe zaka mutu ba, ko yau ko gobe ko jibi ko gata, ko bayan shekara 10 ko bayan shekara 100. Bayan nan kuma kada ka manta, bayan kiran mutuwa da aka maka, baka san cikin tafiyar da kake ba, in ka je barzaku ya tafiyar za ta gare. Akwai tambayoyin da za a maka a barzaku, four questions, answer all, kuma babu OBJ. Man rabbuka, ma dinuka, ma za taqulu fi hadha alladhi bu'itha fikum, wa ma ilmuka. Wannan su ne four questions. Kuma kana wucewa ta zarce filin kiyama, nan ma kai tunani akai, akwai wasu four questions, answer all, babu OBJ, kuma oral questions ne gabaki ɗayan su. To wannan fa shine tunanin da ake buƙata mu yi, mu tuna bayan me muka saba Allah a baya don mu gyara don gaba. Mu kuma sake duba bayan idan muka mutu yau, mai muka yi na alkhairi muke tsammanin cikin rahamar Allah za a samu aljanna. Bayan nan duba tafiyar da ke gabanka, ba wai tafiya daga nan zan tashin koma Birnin Kudu ko zan wuce Gombe ba. Tafiya daga nan zuwa mutuwa, daga mutuwa a shiga barzaku, daga barzaku a wuce filin kiyama, daga kiyama a tsaya shekara 50,000. In an gama wannan kuma sai a tsunduma wasu aljanna, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Jama'a, wani tunanin bai ishe mu ba? Bai isa ya shagaltar da mu daga damuwa da rayuwar duniyar nan ba? Wani sai ka samu duniya ta mar kunci, me dalili? Wanci team su na ƙwallon kafa, team su aka ci, ko magana baya so, wai ai sallama ba zai amsa ba, wai zolayensa kake amci team su. Musulmai an kai sama da mutum miliyan 1 Iraki, duk bai sa ka yi kuka ba, bai sa ka tsone ba. Sama da shekara 50 ake, 60 ake bombing musulmai a cikin Palestine, duk bai sa ka yi tunani ba a rayuwar duniya. Mai za ka je ka gaya Allah akan wannan? Wani guduma ka ba su? Sai kawai an cikin ɗinku. Ko ka samu ana ta musu akan Ronaldo, ana ta musu akan Beckham, irin yadda matasan mu suka zama. Wannan Beckham zai wahala ka zaga da maka san mai rigarsa ba. An tambaye shi me yake so, what he loves a duniya fiye da komai, yace ba abun da ke so a duniya kamar matarsa da yarsa. Aka tambaye shi what he hates a duniya fiye da komai, yace ba abun da ya tsana a duniya kamar musulunci da musulmai. Amma yau wani damuwarsa Beckham, ya ji labarin Beckham. Idan yau aka ce Beckham ya ji ciwo a ƙwallon kafa, to shi kan duk duniya ta mar zafi kenan. Wannan bai sai mantar da mu tunani akan me za mu ci a duniya ba. Annabin Allah wace irin rayuwa ya duniya? Wannan duk ba shi yake damunsa ba, lahira yake damunsa. Tunaninsa kullum tafiyar da ke gaba gare shi, tunaninsa kullum rayuwar baya. Mu duba babin attafakkur a gaggauce a wannan gaba ta da ikon Allah. Akwai hadisi da ya zo cikin littafin Ibn Hibban rahmatullahi alai, wanda Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alai ya hassana hadisi din a Silsila Sahiha, mujallidi na farko, hadisi 147. Haka ya hasana shi a cikin lafin Sahihul Targhib. Fiyayyen halitta sallallahu alaihi ya yi wani abu da ya faru gaba ga Aisha radiyallahu anha, wanda daga baya wani mutum sunansa Ibnu Umar. Faqalat, sai ta ce.
Atani fi ba'd al-layal, manzon Allah ya zo wajena a wasu ɗaya daga cikin darare. A wani dare ina daki, manzon Allah ya zo wajena. Me ke faruwa? Faqama, sai ya miƙe, fatawadda, yayi alwala. Faqama ila al-qirba, ya je ya samu butar ruwa ya sauke yayi alwala. Sai ya shigo, faqama ila sala, sai tashi zuwa ga sallah. Yana tashi yana sallah, tace fa bakat hatta balla lihiyatahu, sai ya fashe da kuka yana sallan. Ina kwance a gefensa ina kallon sa yana ta kuka har ya jika gemunsa jagub da hawaye, sallallahu alaihi wa sallam. Tace abin yaran mamaki. Bai tsaya a nan ba, tace har ya tafi fasaja da ya sujada. Da ya sujada ina gefen sannan kusa da shi yana kuka a sujada. Ce da ya dago kansa da ya daɗe a sujada, sai na ga wajen gaba ɗaya ƙasar ta jike jagob da hawaye. Ta ce ƙasar da ke wurin ta zama hawaye, kuma ɗakinta ne ko fulo babu, ɗakin matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙasar da ya sujada a wurin hawaye ne a wurin, ya zo ƙasar jagob gaba ki ɗaya. Ta ce haka ya sallah. Bayan ya yi sallah da ikon Allah cikin wannan hali yana ta kuka, fa atahu Bilal fa adhanahu lis-salah, li salati subhi kenan. Sai Bilal ya zo ya gaya masa fa lokacin sallar asuba yayi. Me ke faruwa? Annabin Allah ya tashi, sai Bilal ya ga halin da yake ciki, samu annabin Allah yana kuka. Fasa'alahu, sai tambaye shi me ya faru ne. Sai annabin Allah ya ce qad unzilat alayya al-aya layla, fawailul liman qara'aha wa lam yatadabbar. Yace a daren jiyan nan an saukar min da wata aya, duk wanda ya karanta ayan nan bata ƙara mar imani ba, bai yi juyayi cikin al'amarin ayan nan ba, kai ya shiga uku. In an ce ya shiga uku a duniya, a lahira to sai a ce ya shiga biliyan 300, don ukun duniya ba haka yake ukun lahira ba. Don duk musifar duniya, in an je lahira ka ga musifar lahira, ka san duk duniya hayaniya ne da bankaura, rikicin duniya bai kai ko ina ba. Yace duk wanda ya karanta ayar nan bai hankalta kanta ba, ya shiga uku. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Mu ji ma'anar ayar: inna fi khalqis samawati wal ardi, lalle cikin halittar sammai da kasai, wa ikhtilafil layli wan nahar, da juyawan dare da rana, la ayatin li ulil albab, akwai ayoyin Allah ga masu hankali. Jama'a, duba yadda Allah ya halicci saman nan. Duk technology duniya za a iya kamar sama yau? Ga dai manyan yan boko ma tare da su a nan wurin, dukkanin sun san ba yadda ba wanda zai wannan a duniya. Ka duba duk yawon da kake a duniya, baka taba ganin da aka samu gwafa aka daga duniya aka tara duniya ba. Kuma duk da gravitational force duniyar bata fado ba. Wa ya riƙe ta? Shine rafa'a sama'a bi ghairi amadin tarawna hakina. Da kuma kasan nan, duba yadda take, a cikin ta a ciro man fetur, ka saka a mota ka ja, ka sa a mashin ka ja, a fito da man da za a saka a jirgi, a fito da man da za a saka a cikin janareto, ababe da dama fito da su a wurin, har ma a ciro zinare da azurfa cikin kasan duka. Ka duba irin arzikin da ake ɗebowa. Kuma ƙasar ka gama yawo a kanta, ka ga duwatsu yadda Allah ya kafa su a bayan ƙasa. Duk abin da ka duba aya ne. Yadda dare da rana ke zuwa, wannan ma aya ne. Yughshil lailan nahara, kaga ba mala'ikun da ke yaye dare sai ga gari ya waye, ba mala'ikun da ke kawo dare sai ga kuma duhu ya dawo. Jama'a, wannan ba aya bace? Wannan kasan dai babu yadda za su yi kansu haka. Handset ɗin ya yi kansa? Idan handset bai yi kansa ba, technology ɗin da muke aiki da su ba su yi kansu ba, za a yi sama ta yi kanta ko ƙasa ta yi kanta, ko rana da wata su yi kansu, juyawan dare da rana su kontrolin kansu? Sau nawa kake rasa service? Amma ka taɓa rasa service a sama ko a ƙasa? Ran da aka rasa service a ƙasa ko a sama sai a shiga uku ai. Yanzu kwana MTN an yi wajen kwana 3 a Bauchi ba service, ba risa ba haka ba ne? To amma yanzu a ce inda a ce babu wanda yake controlling ɗinsu, kawai su suke yin kansu, ko kuma akwai mai controlling ajizi ne ba Allah ba, ka kaddara babu service na oxygen na kwana 3 da medical director, kwana 3 kadai a ce babu oxygen, iskan da muke sheka, ko kuma a ce yan adam ke controlling, sai a ce ministan oxygen sun yi strike na kwana 3, weekend ne babu aiki gabaki ɗaya, ya za a yi? Kaga shi likita aka rama kullahu da kansa, in ka je sa shi yake neman artificial oxygen na kansa, ba zai kula ka ba, sai dai shi ganin ya za a yi da nasa. Wannan akwai aya ta Allah: alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila. Su ne jama'ar da suke ambaton Allah a tsaye da a zaune da a kwance, Suna kuma kallo cikin halittar sammai da ƙasai, suna cewa sammai da ƙasai, suna cewa Allah ba ka halicci wannan dan wasa ba. Shine wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi, suna juyayi cikin halittar sammai da ƙasai, suka ce Allah ba ka halicci wannan dan wasa ba. Masu cewa Allah ya yi sammai da ƙasai dan wasa kafirai ne, su suke faɗa. Yace ma khalaqna samawati wal ardi wa ma bainahuma batila zalika dhannu alladhina kafaru. Wannan zato ne ya jama'a da suka kafurta, amma mu mun san Allah bai yi su dan wasa ba. Fakina azaban nar, ka kare mu daga azabar wuta. Tafakkur na farko, annabin Allah, ka duba waɗannan ayoyin suka sa ya shiga halin kakanikayi, iya duba rikicin duniya, halittar duniya, iya tuna gobe kiyama mai zai faru. Akan wannan ya kwana iya kuka. Har Aisha radiyallahu anha take cewa ban taba ga abun da ya ban mamaki a duniya irin wannan ba. Wajen da ya sujada hawaye ne jika ƙasar Jacob a wannan wurin. Jama'a, me zai sa mu karanta Qur'anin Allah har zuwa ƙarshe, mu karanta ayoyin ba su yi tasiri a jikinmu ba? A ba mu labarin masu imani a duniya, shiru, bai dame ka ba. Labarin manyan kafirai su Fir'auna, su Karuna, su Hamana, shiru, bai dame mu ba. A hakaito labarin mutuwa, shiru, a wuce. A hakaito labarin barzaku, a wuce. A zo filin kiyama, duka a wuce. A karanta labarin wuta da aljanna, duka shiru, har a jami'ar jinnati wan nasu ana dariya. Ina tafakkur yake? Mu tsaya muna sallan tarawih ko tahajjud ko azhar, la'asar, magriba, isha, asuba, ana karanta ayoyin Allah, shin muna bin abin da Allah ke faɗa kuwa? Jama'a, Qur'ani fa ba soki burutsu ba ne, magana ce ta Ubangiji. Wajibi mu riƙa duba, ba shafa labari shuni ba ne, ba magana jari bace. Ana so mu wa'azu da abin da ake faɗa ne. Tafakkur duk inda ake karanta ayoyin Allah. Tambayar farko da zan muku a nan wurin shine, na zo nan wurin ana qira'a ta Qur'anin Allah, an saka kaset na Sheikh Abdurrahman Hudhaifi hafizahullahu ta'ala, babban limami a Masjidin Nabi a cikin garin Madina. Wa zai ga mu wata sura yake karanta zuwa nan? Surar nake son sani. At-tafakkur tunani ne ai. Na Suratul Nisa, Suratul Nisa, Suratul Insan, hal ata alal insan. Jazakallahu khairan, ka amsa. Yana karanta wata aya, bai ma gama ba ka tsaye da karatu. Wanda da dace ma a bari sai ya kai ƙarshen ayar. Wanda ya kashe ƙasar din sai ya kiyaye. Wace aya ce tsaya kanta? Wace aya ce akan ta tsaya? Ai tafakkuri ne. Akan wace aya ya tsaya? Wa ma tasha'una illa ay yasha Allah. Bai karasa ba aka yanke ƙasar din. A shi kenan, Qur'ani abin da ake buƙata, ko karanta shi ake a ko ina, mu riƙa bin me Allah yake faɗa Qur'ani. Kar mu mantar da kanmu. Kar ka damu da ka haddace surar da ka haddace sai ba wa'azi ba ne gare ka. Wa'azi ne gare ka. Magabata na kware suna ba wa tunani muhimmanci, ba kuma tunani akan kawai duniya, me za a ci ba, me za a dinka a sa, ina za a zauna, kaza za a shiga, ba shine babban tunanin ba. Babban tunanin su mai aka yi a rayuwar duniya tun daga balaga, na alkhairi da sharri, sannan kuma tafiyar da ke gabanin ya za a yi da ita. Wani mutum ya taso daga ƙasar Basra ya tafi wajen iyalan Abu Zarri radiyallahu anhu. Cikin wani asar da ya zo cikin littafi na Hilyatul Auliya na Abu Nu'aym rahmatullahi alaihi, sai ya samu Ummu Zarrin cewa asar ya zo cewa anna rajulan min ahli Basra ata Ummi Zarrin fa sa'alaha an ibadati Abi Zarrin. Wani mutum ya taso tun daga Basra, takanas ta Basra ya taso har zuwa Rabaza inda Abu Zarri ya rasu radiyallahu anhu. Yake tambayan Ummu Zarri, matar Abu Zarri radiyallahu anhuma, menene ibadar Abu Zarri ne a rayuwa kam? Buɗan bakin da sai ta ce kana naharuhu ajma fi nihayatil baiti yatafakkar. Yana tara dukkan wunin sa na rayuwa, bayan ya da safe an yi dan abin da za a yi, sai ya koma can lungun gida shi kadai sai ya zauna, ba abin da yake a duniya sai tunani. Ya tafakkar kawai aikinsa a duniya, sai ya zauna ya wuni bai karanta kuma ba, tunani yake. A baya tun daga balagarsa me wa Allah na laifi, wani aiki na alkhairi wanda ke tsammanin Allah zai bashi aljanna, tafiyar gaban nan, mutuwa, barzaku, filin kiyama, wuta, aljanna za a yi da ita. Ta ce kullum aikinsa kenan, ita ce babbar ibadar sa duniya. Sai ya zauna tsum iya duba gaba da baya. In na ce gaba ba ina nufin nan gaba na alƙibla gabar ba, in na ce baya ba ina nufin yawa ba, baya tun daga balaga ta zuwa yau, gaba mutuwa, barzaku, filin kiyama, wuta ko aljanna. Wannan ita ce rayuwarsa.
Al-Hasan bin Abi Al-Hasan Al-Basri rahmatullahi alaihi, asar ya zo cikin Musannaf na Ibn Abi Shayba rahmatullahi alaihi, yana ba gaya mana muhimmancin tunani akan rayuwar duniya, akan rikicin duniya da lahira, na abin da muka yi a rayuwa. Yana cewa at-tafakkur sa'atan khairun min qiyamil layli. Ka ware awa ɗaya ka auna ayyukanka tun daga balagarka zuwa yanzu da kuma tafiyar da take gabanka. In ka ce baya, the journey so far kenan. In ka duba gaba kuma abin da zai zo in the future time. Yace ka yi na awa ɗaya, amfaninsa ga imaninka ya fi ka yi ƙiyamun lail na dukkan dare. Wajibi ne mu riƙa tuna kurakuranmu na baya don gaba mu gyara. Mu riƙa tuna ayyukanmu na alkhairi a baya, ba wai don mu yi tunƙaho da su ba, sai dai don mu roƙi Allah ya ba mu ikon tabbatuwa da kuma ƙari a kansu. Banda wannan, wani asar ya zo daga wajen Al-Fudail ibn Iyad alaihi rahmatullah, asar da Abu Sheikh ya kawo cikin littafin sa na Kitabul Azmati. Yace an tambayi shi Fudail ibn Iyad alaihi rahmatullah: kunta tutilu fikrata, ka kasance kana yawan tunani a rayuwarka, kana yawan tunani, kullum tunani, sai ka zauna kana tunani. Sai ya ce ba tunanin duniya nake ba, ba tunani wai me zan ci a duniya ko me zan sa a duniya nake yi ba, a'a. Sai ya ce al-fikratu mir'atul muslim, wa fi riwayatin al-fikra mir'atul mu'min, wa fi riwayatin kuma al-fikra mir'atan turika hasanatika wa sayyi'atika. Yace ka zauna kana tunani kai kadai akan rayuwar duniya, rikicin duniya da lahira, ya ce baka da madubi a duniya da ya kai wannan. Dalili shine tunaninka zaka tuna laifin da kai a duniya, babu wanda ya sani duk duniya sai kai, ba dan adam da ya sani dan ba wanda ya ganka. Sannan bayan nan zaka tuna alkhairin da kai wanda baka bayyana wa kowa a duniya ba, babu wanda ya sani sai kai, babu dan adam da ya san wannan. Tunanin da kai, sai ya ce to shine mafi kololuwar madubi a gare ka a duniya da zai nuna maka hasanatika wa sayyi'atika, kyawawan ayyukanka da munananka. Ka tuna rikicin da ka shiga a baya mai muni, sabon Allah da kai, sai ka gyara dan gaba. Ka tuna mai kyau da kai, ka gode wa Allah ya tabbatar da kai akai, baka halin ƙari. Wannan ita ce rayuwar. Amma in babu tunani ko me za a yi? Sai a samu kai a cikin halin kakanikayi. Banda wannan, Sufyan bin Uyayna alaihi rahmatullahi yana fara cikin Hilyatul Awliya na Abu Nu'aym rahmatullahi alaihi akan bayani da kuma tunani na rikicin duniya da lahira, wajen wajibcin tunani a rayuwar da muke ciki. Yana cewa man kana lahu fikratan fa kanat lahu ibratan. Duk wanda yake tunani, yana ware lokaci ya tuna rikicin duniya da lahira, ya tuna abin da zai faru gaba a filin kiyama, wallahi al'azim, ya ce babu kokon da za ga kullum yana wa'aztuwa. Amma duk wanda baya tunani za ga ya rude. Muhalli sharifa annabin Allah tunani yayi akan ayat tunanin da yake kuka, don ayat cewa ta yi wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi. Akan wannan ne yake tsaye yake kuka, yake jika gemunsa har ya je ƙasar da yake sujada akan ta. Banda nan, duba abin da zai faru a filin kiyama, yadda za a yi kace-kace da mutane, kowa ya shiga uku. Wannan shine fa fikira da ake buƙata. Haka magabata suke na kware. Mutum sai ya zauna ya awa 3 ba abun da yake sai da iya tuna rayuwarsa a baya, iya kuma tuna abun da zai faru gaba, rikicin lahira. Jama'a, wallahi in za mu karanta rikicin lahira a Qur'ani, ya ishe mu bala'i a rayuwa. Ya isa ka shagaltar da kanka da zunubanka a duniya, kawai su suka dame ka. Duk laifin da kai kar ka rena shi. La tanzur ila saghari dhunub wanzur ila adami man asaita. Kar ka duba kankantan zunubi, duba girman wanda ka saba, babu kai ya kawo ka. A gaggauce, wannan shekara mu gaba ta biyar, duba rikicin lahira. Gabanin mu kutsa cikin sa, rikicin lahira wata dabara za a mana da mutane za su kaɗe su san lalle an shiga rikici. Waɗanne halittu ne Allah ya ɗora musu ibada? Mutum da aljan. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Su ne aka ɗora musu asalin ibada ta bautar Allah. Sauran ibada suke hal. Akuya ba sa mata ta ibada ba, sama da kasa babu ibada. Amma don wannan maka rikicin filin kiyama, duba ayoyin Qur'ani. Allah ya ce idan shamsu kuwirat, a ranar nan sai a tafiyar da haskenta, a tarwatsa al'amarinta kaca kaca. Idan sama'un shaqqat, kas saman da bata yi wa Allah laifi ba, ba a saukar da Qur'ani ta bi ba, a kikketa ta, a wargaza al'amarinta.
Ƙasar nan da kake ganin ta, ga ta fara, ga ta baka, ga tudu da gangare, ga lungun anguwar ku nan a Birnin Kudu, sai Allah ya dirka ki al'amarin da sai a kawo farar ƙasa duk a rusa gidajen duniya. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat. Kan farar ƙasa za a tashi. Bayan nan kuma a tsatsaga al'amarin ta, iza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. A girgiza ƙasa girgizawa, ta fitar da duk abin da ke cikinta. Wa qala al-insanu ma laha, dan adam ce me ke faruwa ne? Shi kansa ya kaɗe. Idan ka tashi filin kiyama zaka ce kaga dai sama, ƙasa, rana, wata, ba abin da suka yi wa Allah, kaga yadda aka wargaza al'amarin su. To balle kai da aka saukar ma da Qur'ani da Sunna. Hikimar wannan ko a hankalce ga ta nan, kawai ana kamen yan wiwi ne ko kuma ana kama yan taba. Wannan zaune a gefen bakin hanya yana shan taba, gabanin ka isa wajen sai ka wuce mai kosai, tana tuyan kosai, sai yan kame suka zo, ba ta yi laifin komai ba, aka yi bol da cikin kwalbati, kujerar tukunna aka jefa da can cikin wani kwari, kaskon toya kosan aka jefa cikin wani shago, ƙwaryar da ake dama kullun a ciki aka yi bol da ita ta fada cikin kwata. Wai duk wannan ana sharan fage ne game je kan mai shan taban nan ko dan wiwi ɗin nan. Wannan duk sharan fage ne. In an je gan sai an ce tashi mu tafi, zai tashi. To kai da ka ga da ake wa sama da ƙasa, ka san asalin rikici kenan ya ƙare. In a duniya ka san wai ana shiga uku, ranar ka san an shiga biliyan 300 ne. Ba nan kadai ba, idan ka miƙe a filin ba kawai da zaka ce to bari in kira iyalaina ko bari in ɗauko mota mu wuce da su saboda wannan zafin rana, ga wannan yaron ko suna ba ba. Ranar bala'in ya wuce nan. Dan da aka haifa yau, Qur'anin Allah ya ce furfura yake, sunna ta ce furfura yake. Ga hadisi a Bukhari, manzo Allah yake cewa fi kulli alfin tis'ami'atin wa tis'atin wa tis'ina fin nari illa wahidan fil janna. A duk inda aka samu mutane 1000, zaka samu wajen 999 yan wuta ne, ɗaya zai tafi aljanna. Da Yajuju wa Majuju haka za su tafi. Annabin Allah ya ce yawma yashibu sagir fatara nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azaballahi shadid. Zaka ga rana ne, annabin Allah ya ce jinjiri yana furfura, yaro ƙarami yau aka haife shi, saboda bala'i rikicin kiyama furfura yake yadda kasan tsofai tsofai haka zai zama, ba abin da ya mai da shi haka sai rikicin kiyama. In rikicin duniya bai sa ka yi furfura ba, na kiyama zai sa ka yi. Na duniya ai ga hadisi cikin sahiha, Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ce ingantacce ne, shayyabatni Hudun wa akhawatuha. Suratu Hud ta sa manzon Allah ya furfura. Hud da kuma idza waqa'atul waqi'a, su idza shamsu kuwirat, waɗannan da suke magana kan kiyama, karanta su aka tun ba je filin kiyama manzon Allah ya furfura. In aka ce ga wurin sai ce wallahi su na karanta, ayoyin kiyama suka sa ne furfura. Qur'anin Allah annabin Allah ya karanta furfura fito masa saboda tashin hankali. To in ba ba a duniya, ga ranar kiyama, rikicin kiyama, shi kuma yaro ƙarami da aka haifa yau zai furfura. Shine ranar ne wata ba'u kullu zati hamlin hamlaha kenan. Mace da ciki, cikin da ya shiga bai wuce wata ɗaya ba za ta aihu. Ba nan kalmar Qur'anin Allah ya ce maka yawma yafirru mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi
wa sahibatihi wa banihi likulli imrin minhum yawma idhin sha'nu yughni.
Rana ce da mutum yake guduwa wa uwarsa da ubansa da matarsa da 'ya'yansa. Dube da kake tausayin uwarka. A filin kiyama ko uwa ba a ragarwa, tana ta kanta, kana ta kanka ne. Qur'anin Allah ya ce idza nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idin wala yatasaalun. Idan aka hura abun hura a filin kiyama, dangantaka ta kare. Wani aboki ne, wani kaza kaza ne, wani wane, wani kani ne, wance uwa ce, wance kaza kaza ne, duk wannan ya kare. Fala ansaba bainahum yawma idin, babu wata alaka a wannan wuni, wala yatasaaluna, ba a tambayan juna. Ba ka juya ka ce ban ga Zaidu ya zo nan ba fa, ina yake ne, ina Abu Zaidu yake nan? Ba zai faru a filin kiyama. Sheikh Ali ibn Abdul Khaliq al-Qarni ya kawo wani hadisi cikin Ukhta hal turidina sa'ada nasa. Annabin Allah ya ce rikicin filin kiyama ya kai matakin da ana auna aikin mahaifiyar mutum, uwa da ta haife shi, yana fatan ina ma za a samu ta zalunce shi, a ɗauko ayyukanta na ƙwarai a bashi, ko a ɗabi zunubansa a dankara akan uwarsa. Ɗan adam ko uwarsa ba ragarwa filin kiyama. Jama'a, akwai rikicin da ya wuce wannan?
A ce yau dai ana gobara, duk bala'in gobara za ka iya tsunduma kanka ka ɗauko uwarka cikin gida, ko ba za a iya ba? Mutane nawa ne akan ƴaƴansu ko mata ana gobara mutum za a ga alkafura ko al'imani ne ya danna ciki ya ɗauko su ya fito, wani ma ya shiga bai fito ba. To amma sai aka ce fa baka da wanda ta kai uwa a duniya a bisa ga alaka ta jini, amma aka ce wai baka ragar mata filin kiyama ana auna aikinta. A nan duniya ne ake ragarwa, za a shiga wajen wani ka ce aka ramaka Allah wuce. A filin kiyama daga an baka da dama kafin aka ramaka Allah an kara kai ka tsunduma cikin aljanna, ba wani aka ramaka Allah wurin ba za ka ce malam ku ga muna zuwa ba. Jama'a, wannan rikicin bai shehu ba, a ce mahaifiya ba a ragar mata ba. Wannan shine abin da za a shiga cikin filin kiyama. Idan muka biye wa rikicin duniya, wallahi ba za mu gyara rikicin lahira ba. Bayan nan, gaba ta gaba daga cikin manyan ayoyin da su faru a filin kiyama, ina gaggautawa ne, ai haƙuri, ba na so na tsawaita maganar. Magana in ta yi tsawo, Imamun Nasa'i rahimahullah ya ce shaidan na iya shiga cikin ta. Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu ya cewa idza tala majlisul ilm fa inna lishaytani fihi nasibun. Idan majalisin ilimi yayi tsawo, to shaidan yana samun rabo. Su haka yasa ba mu cika son a yi magana ta wuce awa 1.5 ba, insha Allah, sai dai in dole ta kama haka. Allah ya samu dace. Bayan nan, ala ayi halin, gaba ta gaba
shine magana akan ahwalun nas yawmal qiyama, halayen mutane gobe kiyama. Ababen da za su faru a filin kiyama suna da tsananin yawa, sai dai ga kaɗan a cikinsu ‘yan taƙaitattu. Na farko, dunuwu shams.
Dunuwu shams, za a kawo rana kusa da kanmu, shi na farko. According to geographers and others masu alaka da wannan field, suka ce yau the distance between the earth and the sun is about 147 million kilometers. Daga nan ƙasa zuwa sama akwai tafiyar miliyan kilomita miliyan 147, miliyan 147. Gobe kiyama za a kawo ranar kusa da kawunan mu. Hadisi ya bayyana haka a Bukhari. Tsakanin mu da ranar din shine kamar mil, ka kadri mil au milain, bai wuce mil ba. Mil din ma wasu ka ce mil ne na tafiya da ake aunawa haka a hanya, wasu ka ce a'a, mil shine irin dan tsinken da ke cikin kuratan da ake sa kwalli da shi. Tsakanin ranar da kanka bai wuce tsinken sa kwalli ba. Ka iya gane musifar. Annabin Allah ya ce wani zufa tana kawo masa idan sawunsa, wani zufa na kawo kwabrinsa, wani za ta kawo har kunkuminsa. Annabin Allah ya ce wani zufa za ta kawo masa har wuya nan wurin zufa a jikinsa, zufar ke zuba ta kawo har wuyansa. Jama'a, auna zufan da ta kawo maka wuyanka, taka ce ta zuba a jikinka ta kawo wuyanka. Yau je ka garin Maiduguri, birnin Shehu, ni kusan gari ne gare ni saboda na yi karatun addini a can. Ka je ka ji can ana zafi kan kwalta, idan zafi ya tsaye ne ba za ka yi tsayawa ba, ko taxi kake jira. Ruwa za ka ɗiba a famfo, idan ya biyo ƙasa a tafashe ki sai kona hannunka. Hannun nan ruwa ya fito a famfo ya kona fa. Wai ranan ne fa daga 147 kilometers ta daki ƙasa ta dafa shi ya kona jikin mutum. To auna an kawo ta gata ga ka kamar za ka ɗaga hannu ka taɓo ta. Ajiye wannan a gefe. Za a yi tsayuwa ne 50,000 sana, shekara 50,000. Asar cikin Musannaf na Ibnu Abi Shayba rahimahullah ya bayyana cewa idan an tsaya hankal mutane ya tashi, suna ga tsayuwar yayi yawa, sai a umarce su a ce kowa ya tsaya kan babbar yatsarsa ɗaya, kan yatsa ɗaya za a tsaya a yi da girgil yatsa ɗaya ta kafar ka, babbar yatsa a kanta za a tsaya. Wani zai ce yaya za a gwada, yaya za a tsaya kan yatsa? Sai mun je filin kiyama duk mu gani. Ka san rikicin lahira kenan. Kan yatsa za a tsaya a kanta, haka dan adam zai tsaya, kowa ya kaɗe. Mutane bakwai ne Allah yake sauke mu, sab'atun yudhilluhum Allah fi dhillihi yawma la dhilla illa dhillu. Allah ya samu a cikin su. Sai wasu hadisai da ke shiga ƙarƙashin wannan da aka kawo wanda suna da yawa, kamar yadda Imam Suyuti rahimahullah bayyana, sun kai mutane 57 nau'in aikin. Bayan nan na biyu sai kuma a zo kan maganar hisabi. Hisabi abin da ake fara a wurin shine za a zo a auna aikinka. Faman thaqulat mawazinuhu kenan, za a zo a maka hisabi. Hisabi, hadisi a Bukhari yake cewa kowanne a cikin mu da tsaya, laysa bainahu wa bainahu tarjuman, fayanzuru aymana minhu fala yara illa ma qaddam, wa yanzuru ash'ama minhu fala yara illa ma qaddam, fayanzuru tilqa wajhihi fala yara illa an-nar, fattaqun nar walau bi shiqqi tamratin.
Annabi Allah ya ce mutum zai duba dama, ba komai sai ayyukansa na alkhairi, sallah, zakka, azumi, biyayya ga iyaye, sadaka. Ya duba hagu, ba wani ayyuka sai na sharri, sata, cin amana, hasada, kazafi da makamantansu. Ya duba gaba gare shi kuma ga wutar jahannama. Annabi Allah ya ce ku ji tsoron Allah ko da da ba da sadakan kwatankwacin rabin dibino ne. Wannan fa shine hisabi. Kuma laisa bainaka wa bainahu tarjuman, tsakaninka da Allah ba tafinta, ba wani compiler ko interpreter ko translator, directly Ubangiji yake maka magana. Kuma a ce maka ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Man ihtada fa innama yahtadi li nafsi wa man dhalla fa innama yadillu alaiha wa la taziru waziratu wizra ukhra. Dan adam da kansa yake karanta littafin, na aikata kaza lokaci kaza, na aikata kaza lokaci kaza, har ya kai matakin da ma za a ga yanzu kar ma bakin ya fara, sai ya rufe bakin, hannu ya fara magana. Fal yawma naktimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim. Sai hannu ya riƙa ba da labarin aikin da ya shi da kansa. Hannu, kai ka ji rikicin lahira, rikicin lahira, hannunka nan zai riƙa magana. Wannan shine alhisab. Ranar da karta san karne, no big manism, kuma ba wanda zai je karɓo note, ba wanda zai baka wani compliment da rubuta ne. Kowa ranar ta kansa yake. Ranar bala'i ne, karta san kar ne, ba mai baka note, ba mai ban note. Wani assist da biyara ko shi wani compliment ka a ranar shi yafi kowa shiga buƙatar assist da biyara din. Ana gama wannan sai a zo na uku kuma, na shirin dawawin, bi ma'ana na shirin kutub kenan, za a ba kowa littafi. An gama hisabi sai a je a yi accessing, a duba courses nawa ka ci, wanne rinjaye wani. Gabannin ma a je ga wannan sai a zo kan mizani. An gama faɗan ayyuka alkhairi da sharri, sai a zo a auna aikin, a duba gravity kowanne. Za a yi calculating CGP kenan, za a auna maka me nauyin aikin ka na alkhairi, me na sharri. Sai an gama kiran ayyukan ka gamsu, an gama hisabi, sai to za a auna nauyin su. Nauyin su ya ta'allaka da ababe kamar uku ne. Na farko, ikhlasin ka, yin abu don Allah. Na biyu, koyi da sunna cikin ayyukanka. Na uku, ƙoƙarin ka wajen mujahada. Na farko ikhlasi, wama umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu. Na biyu, koyi da sunna, wama atakum rasulu fakhuduhu wama nahakum anhu fantahu. Na uku, mujahada, walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinina. Waɗannan su ne guda uku da ke sa aiki ya nauye da ikon Allah. Allah ya sa aiki mai nauya. Sai a zo a fara ɗauko ayyuka, ɓangare dama ayyuka na ƙware, ɓangare na hagu na sharri. Scaling a wani wuri an kira shi mufradi a Qur'ani, wani wuri an kawo shi bit tasniya, wani wuri an kawo shi bil jami'. Sai dai malaman aqida na sunna irin su Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen rahimahullah suka ce ɓangare biyu yake da shi, na alkhairi da na sharri. Sai a fara auna ayyuka. Sallah a ɗora dama, azumi a ɗora ɓangaren dama, sadaka a ɗora ɓangaren dama, biyayya ga iyaye duka ɓangaren dama. Can sai a kuma ɗauko munafurci sai a ɗora hagu. Wannan ya fara yin sama, sai kuma yanzu ya fara sama. Hassada sai a ɗora ɓangaren hagu, cin mutunci sai a ɗora ɓangaren hagu. Sai a fara ana ta auna, wannan ya zo ya haura wannan, wannan da haura wannan, baka sa ka wanne za a kare ba. Dan adam bai san wanne ne las ba. Da dai ka san na alkhairi yayi sama, to yanzu ga na sharri yayi sama, gashi yanzu kuma sun dawo daidai. Wannan ya haura, wannan ya haura, ba wai sai an gama da yanzu ba, ana ta auna maka su, baka san kan wanne za a kare ba. Rikicin lahira kenan. Qur'anin Allah ya ce cikin suratul A'raf: faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun. Duk wanda ma'aunansa suka yi nauyi, to da ikon Allah ya rabauta. Allah ka samu wanye lafiya. Allah mun to nan ce suratul Mu'minun wajen ƙarshe. Sai kuma ya ce faman khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannama khalidun. A cikin Mu'minun kenan. In ya koma A'raf, fa ulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina yazlimun. Wannan cikin Araf kenan, kada mana wacce Mu'minun ne. Wanda ma'anar suka yi sauƙi na ayyukan alkhairi, bai yi tsanani ba, bai yi nauyi ba, su ne suka yi asaran kawunansu, za su tabbata cikin wutar jahannama suna makaskanta. Su ne suka zalunci kawunansu. Jama'a, yaya za a yi rikicin duniya, magin miya, naman miya ya mantar da mu rikicin lahira? Mun yi kan mu adalci kuwa? Bayan nan ana cikin wannan hali sai a zo wannan nashirin dawawin kuma, nashirin kutub ke na raba takaddu. Shine asalin fa amma man utiya kitabahu bi yamini fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, wa amma man utiya kitabahu wara'a dhahri fa sawfa yad'u thubura wa yasla sa'ira. Wanda aka bashi littafinsa da hannun dama, za a raba certificate bayan gama auna aiki.
Sai ga kuma distribution na certificate. Kamar yadda za a makaranta za a gama a ce wani ya ci first class CGPA daga 4.0 zuwa kaza, wani ya ci 2 second class upper, wani ya ci 2 second class lower, har yan third class, har yan first degree, har wanda kuma tun ma kafin a je nan suka yi graduating tun a lokacin matriculation su kuma. Duka yana iya faruwa, ko a ce wani ya gama secondary ya ci WAEC credit 9 ko ya ci A 9 ko na mai kama da haka, ko a ce wani ya fito da Fatima 9 ko F9 9, duk yana faruwa. To haka za a yi filin lahira. Wanda za a bashi certificate ɗinsa da hannun dama, to result ya yi kyau. Su ne suka yi making result mai kyau, Allah ya samu a cikin su. Sun bi Allah kuma sun wanye lafiya. Wanda za a ba su certificate da hannun hagu, su ne suka shiga uku, Allah ya kare mu daga wannan. Wajen ba da certificate ɗin, wasu za a ba su da hagu. A wani wuri Allah ya ce ta baya. Malaman sunna suka gwama hadisan da wanda ya ce da hagu da wanda ya ce ta baya, aka ce to za a ba mutum ta hagu ma sai a huda bayansa da hannun hagun sai ya karɓa, sai zama an ba shi da hagu kuma hannun hagun an huda baya ya karɓa, sai a kora shi wutar jahannama. A nan kuma aka ce a kai shi wutar sa'ir, Allah ya kare mu. Wuta ta Allah kowace ba a buƙata, don hatta annabin Allah iya neman tsaron Allah daga wuta da bakinsa yana yi ko da tahiyar sallah ta ƙarshe, Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam. A aikace iya neman tsaron Allah daga wuta. Ga hadisin Bukhari da aka bijiro masa da wuta yana sallah ya daka riba sai ja da baya, wanda shi ya san ba shiga cikin ta zai yi ba. Gaba na gaba akwai as-sirat, akwai sirati. Sirati, annabin Allah ya bayyana mana cewa siririn abu ne, har ana sifara shi da cewa adaqqu min ash-sha'ri, sirarancin sa yafi zaren da ake dinki da shi a keke. Bayan nan wa ahaddu min as-sayfi, yafi takobi kaifi. An dora shi, huwa jasarun mansubun ala nari jahannama. Wannan shine gadar kan wutar jahannama. Za a dora shi akan wutar jahannama, ya fi zare siraranta kuma ya fi takobi kaifi. Duk mutum da zai shiga aljanna sai ya ƙetare tukunna ya shiga aljanna. Wanda ya fada a cikin sa kuma zai shiga wutar jahannama ne. Shine wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jathiya. Ba mutum ɗaya a cikin ku da ikon Allah sai ya bi kan wannan. Saukin binka ya ta'allaka da kyan aikinka. Masu kololuwar imani wanda imaninsu ya kai geji, da ikon Allah suna wuce kamar tsuntsaye ne. Wani zai zo ya wuce a guje, wani zai zo ya wuce da tafiya, wani zai zo ya wuce da sauri, wani zai wuce ma da ja da kafa, wani kuma yana hawa kai kawai sai tsunduma wutar jahannama. Lokacin da Abdullahi ibn Mubarak rahimahullah ya tambayi shi Sahal ibn Ali rahmatullahi alaihi, aina balagta, ina kai? Sai ya ce balagtu sirata, na isa sirati yanzu. Ya kaddara gashi gaba ga siratin, ya fi zare siraran da kuma ya fi takobi kaifi. In mutum ya ƙetare shiga jahannama, in ya fada cikin kuma, in kuma ya ƙetare shiga aljanna, ko ya fada cikin shiga jahannama. Yana zaune a duniya kawai haka ya aka ce na kai ke ce yanzu har ya kaddara ya isa sirati, har ya isa sirati a yanzu da ake magana. Sau nawa bawan Allah karɓa isa sirati yanzu a rayuwarka? Ka kaddara ga ka za ka ƙetare, ana jiran ka ƙetare, ga mala'iku sun kewaye wurin. Ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Makiyan Allah kawai suke ne wasu masu azaba. Mata kam marrat balagta sirata, sau nawa kake rayuwar duniya kai isa sirati? Amma dai ka isa jarabawan duniya da dama. Don ka isa WAEC, kana ganin yanzu ga kana rubuta WAEC, ka isa ga kana yanzu kana yin aure, ka isa ga kana yanzu kana kaza kaza, duk a duniya mun isa. Yaushe muka isa sirati a rayuwar ta lahira? Kaddara ga kanan fa za ka ƙetare shi. In ka fada cikin wutar jahannama ne ka ƙetare aljanna. A wani kanka a wannan hali? Wutar jahannama kuma mun san bala'inta. Wa idza ulqu minha makanan dayyiqan muqarranina da'aw hunalika thubura. La tad'u al-yawma thuburan wahida wad'u thuburan kathira. In za a jefa mutum a jahannama sai an daddaure shi, an tattance shi daurin goro, daurin busar mala. A tsunduma shi a jahannama yana cewa halaka, halaka, halaka. In a duniya ne kace wayyo Allah mene, amma gobara sai ce yi haƙuri, Allah zai mayar maka da alkhairi. Wayyo Allah me ya faru, amma mutuwa, yi haƙuri, Allah zai canza ma da wanda ya fi alkhairi. Amma a can mutum sai ce halaka, ya shiga uku, sai ce ka shiga miliyan 300. La tad'u al-yawma thuburan wahida wad'u thuburan kathira. A yau kar ka kira halaka kwade, kai ta halaka, kiran halaka da dama. Qul adhalika khairun am jannatul khuldi allati wu'ida al-muttaqun. Wannan azabar shi yafi alkhairi ko kuma aljanna kake buƙata da aka yi masu tsoron Allah alkawari? Aljanna. In aljanna ne to bi Allah sai ka ƙetare sirati ka shiga aljanna. Ana ƙetare sirati da iko Allah sai a shiga cikin aljanna. Shi yasa ka ce tilka darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi Wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Wancan gida na lahira muna gadar da shi ga wanda ba sa buƙatar mun ɗaukaka kan a duniya ce su wane ne, ba sa nufin barna. Allah sa mu cikin su. Ƙarshe mai kyau na ga wasu tsoron Allah. Allah ya samu wani lafiya. Wannan shine matakin sirati. Daga nan kuma shine final destination, kar ta san kar daga mutum ya ƙetare kawai yana jiran wani zai faru ne. Dan ababen baya auna aikin gaba sai an gaya maka ba. Ba a baka littafi duk da haka ba gamsu ba, sikeli duk ba gamsu ba, saboda sosai ka gade ka shiga. Jama'a, rikicin duniya kar ya hana mu damuwa da rikicin lahira. Mu yi ƙoƙari a rikicin duniya mu wanye lafiya. A gaggauce, gaba ta gaba da ikon Allah, al-makhraj wal khatima, mafita da kuma conclusion. Mafita kololuwa shine imani. Innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanuna. Ko kuma tatanazzalu alaihim al malaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Imani. Na biyu, istiqama akan imani, shine thumma istaqamu. Dan adam ba farkon ba, ƙarshen. Allah sa ƙarshen mu ya kyau. Haka kullum ana rikicin duniya, kar ka yadda rikicin duniya ba ta maka rikicin lahira. Ka shiga cikin jama'ar da Allah zai sauwaƙe musu rikicin lahiran da shi. Haka istiqama. Ga hadisi a Muslim, sahabi ya tambayi fiyayyen halitta, tsira da aminci su tabbata gare shi: "Qul li fil islam qawlan la as'alu ahadan anhu ghayraka." Ka gaya min magana ɗaya da ba sai tambayi fatawa a wajen kowa ba a duniya. Yace: "Qul amantu billahi thumma istaqim." Ka ce ka yi imani da Allah kuma ka toge kan imaninka. Na biyu kenan. Na uku, yin addu'a. Dan adam bai bawa kansa garanti. A rikicin duniya mu yi ta addu'a, na lahira mu yi ta addu'a. A rikicin duniya da lahira mu roki Allah ya sa mu wanye lafiya da addu'a: "Rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar." Kaga a duniya ka babu mai kyau. Mai kyau shine ka kuɓuta rikicin duniya. A lahira mai kyau ka kuɓuta rikicin lahira. Bayan nan, wa qina azaban nar, kare mu daga azabar wuta. Wannan shine na uku. Kuma ƙarƙashin na uku, annabin Allah da kansa iya roƙon Allah ya sa ya gama lafiya ga rikicin duniya da "Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala ta'atika. Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala ta'atika." Yana maimaita wannan addu'a dare da rana. Me dalili? Saboda toge imani. Hadisi ne a cikin Sahihul Jami ingantacce, ko kuma cikin Sahih Muslim, duba addu'ar "Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina." Na biyar, a rayuwar duniya kai ta ƙoƙarin sahibantar mutanen kirki. In za ka haɗa kai da mutanen banza sai su lalata ka. Yi ƙoƙari kullum ya zama abokananka, aminanka mutanen ƙwarai ne, saboda akan mutum kar kai tambaya, tambayi halayensa. Anil mar'i la tas'al wa sal an qarinihi, wa kullu qarinin bil muqarin yaktabi. Idza jaraita fi amrin dani'a fa anta wa man tujarihi sawa'u. Kula ga wannan, sahibanci mutanen kirki. Karere fe sahibanci mutanen kirki. A cikin Suratul Kahfi Allah ya baka labarinsa kuma a babin yabo. Karen da in yi lallasa a kwano ake wanke sau bakwai, amma dalilin kare ya sahibanci mutanen kirki, da ikon Allah dalilin wannan kare da abun yabo a Qur'ani aka kira shi ba wani muzantawa ba. Wa kalbuhum basiɗun dhira'aihi, amma aka yi yabo aka yi kayansa. A shi kenan sahibantar mutanen kirki da ikon Allah zai taimaka maka ka zama mutumin kirki. Na shida, neman ilimi da aiki da ilimi. Ba a tsira a rayuwar duniya sai da ilimi. Duk inda rikici ya zo na duniya da lahira, da ilimi ake wanye shi. Duk inda aka samu, to idan ka bi Allah da ilimi sai ga Allah sauke maka rikicin duka. Madina, lokacin da Karuna ke cikin jin daɗi, ana ta rikicin duniya a rayuwar zamaninsa, mutumin da yake cewa fa shi kuɗin ma da yayi ba Allah ba ne ya bashi. Fa kharaja ala qaumihi fi zinati, qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya ya laita lana mithla ma utiya Qarun innahu ladu haddin azim. Yana fitowa Karuna a cikin alfahari yana cewa shi fa kuɗinsa ba Allah ba ne ya bashi. Wanda ba su da ilimi, rikicin duniya ɗauke su, kai Allah za mu ji daɗi irin na Karuna. Mai faruwa? Qala alladhina utul ilma waylakum thawabullahi khairul liman amana wa amila salihan wa ma yulqaha illa as-sabirun. Jama'a da Allah ya ba su ilimi da aiki da shi suka ce bore ya tabbata gare ku, ku bi Allah, biyayya ga Allah ita ce hanyar tsira. Ba mai samun wannan sai wanda ya imani da aiki mai kyau, ba mai samun wannan sai wanda ya haƙuri cikin don Allah. Allah ya samu ya haƙuri da ƙololuwa. Baya ga wannan kuma, na bakwai, mu yi ta iya ƙoƙari mu shiga cikin jama'ar da hadisi a Bukhari ya bayyana a ƙarshen duniya za su zama cikin su. Annabin Allah yana ce mana: la tazalu ta'ifatun min ummati alal haqqi mansura La yadurruhum man khazalahum wala man khalafahum hatta ya'ti amrullah. Akwai wani ɓangare na al'ummata, duk yadda za a yi ta kace da ce a duniya, ba sa gushewa, suna nan kan tafarki na gaskiya. Duk wanda ya saba musu ko ya cuce su bai dame su ba har al'amarin Allah ya tabbata. Shine rana ta fita da take faɗuwa, har wannan rana da ikon Allah suna nan kan al'amarin Ubangiji. To abin da muke faɗa dare da rana, Allah ya sa ya zama hujja gare ba hujja akan mu ba. Watan Ramadan Allah ya zama hujja gare ba hujja akan mu ba. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam. Hadha huwa ma indi billahi tawfiq.